أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio wanda ke nan cikin garin Kaduna. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya yawaita mana ire-irensu, ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma ƙara masa lafiya.
Amin.
Mai kallo da saurare, shirin majalisin malamai shiri ne da yake ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan baro inda suke daga kusa ko kuma daga wuri mai nisa, su zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su sanar da mu abin da ba mu sani ba a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa da wannan gayyata da muke musu, muna roƙa musu Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya sanya ladan ayyukansu a cikin ayyukansu na alkhairi. Yau ma kamar kullum, Alhamis 3 ga watan Safar, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 8 a kalanda ta miladiya 2024. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba, a inda a yau muke tare da malaminmu wanda muka alkawarin dawo muku da shi bayan wani lokaci ba mai tsawo ba, wato Malam Ibrahim Sufi. Akan makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An zo lafiya? To ya ɗalibai?
Alhamdulillah. A lafiya lau.
Yaya kuma yanayin gari?
Alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya.
Amin amin, masha Allah.
Allah ta'ala ya ba mu mafita mafi alkhairi.
Amin amin.
A mai kallo da saurare, kana tare ne da Malam Ibrahim Sufi, masani a ɓangaren ilimin cututtuka da kuma magunguna a fannin kimiyyar musulunci, wato Islamic medicine, wanda ya mana karatu a watan ƙarshen watan 6, kuma muka yi alkawarin dawo da shi don ya ƙarasa karatun da ya fara saboda rashin lokaci, wanda kuma a yau Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon cika wannan alkawari domin ƙarasa karatun da Malam Ibrahim ya fara. Ga wanda ya kasance tare da mu a wancan lokaci, Malam Ibrahim ya yi mana karatu ne akan abin da ya shafi alaƙar mutum da aljani. Mun yi shimfiɗa, mun yi bayani cewa halittun Allah suna da yawa.
Daga cikin halittun Allah akwai mu 'ya'yan Adam, sannan kuma akwai aljanu, su ma halittu ne na Allah. Sannan akan samu alaƙa tsakankanin waɗannan halittu guda biyu, wala Allah alaƙan nan ta zama alaƙa ce mai amfani ko kuma alaƙa mara amfani. Alaƙa ce da wani daga cikin jinsunan nan guda biyu zai amfana, ko kuma ƙila ta kasance alaƙa ce da ɗaya daga cikin jinsunan nan zai iya cutuwa. Malam Ibrahim a matsayinsa na wanda ko ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya sanar da su wannan ilimi na mutanen ɓoye kamar yadda Bahaushe kan kira su, ya yi mana karatu akan wannan tarihin wannan alaƙa, sai lokaci ya mana halinsa. Don haka yau muka dawo da shi don ɗorawa daga inda Malam Ibrahim ya tsaya, kuma muna fatan Malam Ibrahim zai ɗora ne daga tarihin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, alaƙarsa da shaiɗanu da aljanu, yanda ya rayuwa da su, sannan kuma da yanda ya bar su bayan Allah ya amshi rayuwarsa, da kuma yanda su suka fantsama daga zamaninsa bayan rasuwarsa, da yanda suka shiga cikin jikunan, suke shiga cikin jikunan ɗan adam, da kuma irin abin da ke faruwa bayan sun shiga cikin jikin ɗan adam, da kuma abin da ke faruwa na alaƙa, wala Allah in akwai ta, alaƙar da ke tsakaninsu da ɗan adam, wacce ɗan adam ɗin ke amfana da ita idan har akwai irin wannan alaƙar. Don haka za mu kasance da shi Malam Ibrahim Sufi da zai ɗauko mana wannan tarihi na Annabi Suleiman da yadda ya zauna da waɗannan shaiɗanu da aljanu, da yadda ya rayu da su, da yadda ya bar su, da kuma yadda suka yaɗu a cikin duniya bayan rasuwarsa. Muna roƙa ma Malam Allah Madaukakin Sarki da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد والله رؤوف بالعباد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, magana kan duniyar aljanu ba tare da an taɓo mulkin Annabi Suleiman ba alaihi salam, to sai a ce bai cika ba.
Na'am. Na'am.
Saboda shi Annabi Suleiman sarki ne guda ɗaya, kuma ba annabi, annabin Allah, manzo ne na Allah, wanda daga cikin baiwa da Allah ya mishi shine Allah ya hore mishi mutane da aljanu.
Na'am.
Gaba ɗaya Allah ya hore mishi su, yana sarrafa su yadda yake so, yadda ya ga dama.
Na'am.
Albarkacin addu'a da ya yi, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka bani mulkin da bai cancanci wani ya same shi ba. Lalle Allah kai ne mai yawan baiwa, kai ne mai yawan kyauta. To wannan addu'a na Annabi Suleiman addu'a ce mai ƙarfi kuma wanda Allah ya karɓa.
Na'am.
Yawwa, albarkacin koko alamu ma na wannan karɓa na wannan addu'a shine kara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa nuna wa manzon ya taɓa nuna wa Annabi Suleiman a lokacin da shedan wani ifritin aljani ya zo da wani hancin wuta don ya sanya wa Annabi yana sallah.
Alayhi salatu wassalam. Na'am. Na'am.
A daidai wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama shi, ya makare shi, ya shaƙe shi har sai da ya rinka bakin shi ya rinka dilalan yawu akan ainihin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da manzon Allah ya ji sanyin yawunsa a jikin hannunsa.
Alayhi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yake cewa ba dan na tuna da ɗan uwana, addu'an ɗan uwana Annabi Suleiman ba, na mishi kara ba, da na ɗaure shi a jikin fila daga cikin filolin masallaci, wanda in na ɗaure shi har da safe yaran Madina su zo suna wasa da shi, yadda ka san ana wasa da biri haka za a zo ana wasa da shi.
Allahu akbar.
To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan shi kanshi sai daga ma Annabi Suleiman kafa saboda wannan daraja, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Babu wani abu da zai nema wanda Allah ba zai bashi ba, ko ma menene.
Allahu akbar. Amma ganin ɗan uwansa ya addu'a.
Dan uwansa ya roƙa kuma ya ce kar Allah ya halatta ma wani wannan mulkin bayan shi.
Na'am. Mm.
To kaga sai bai shiga cikin wannan hurumin ba, tare da cewa zai iya shiga, Allah ya bashi dama, amma kuma bai yi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
To annabin Allah Annabi Suleiman, Qur'ani ya ba mu labari, Allah ya hore mishi mutane, Allah ya hore mishi aljanu, Allah ya hore mishi dabbobi.
Mm.
Yawa dabbobi ɗin nan da suke mu'amala, suke kaiwa suke komowa, Annabi Suleiman yana jin maganansu.
Yana jin maganar dabbobi.
Yana jin maganansu, su yi magana yana ji.
Na'am.
Yawa kuma yana iya umartansu, ya ba su umarni, su ɗauki umarnin shi su je su aiwatar, su zartar da wannan umarnin nashi da Allah subhanahu wataala ya ma Annabi Suleiman.
Mm. Su yi aiki da shi. Masha Allah.
Misali a cikin suratul Namli, Allah ya ba mu labarin tururuwa da suka hango Annabi Suleiman yana tafe.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda malaman tarihi suka ce shi in zai yi ainihin zai tafiya ko za shi yaƙi, to iska ke ɗaukan shi.
Mm.
Ya duk yana daga cikin tatsuniyoyi da aka samu na irin tatsuniyoyi na Alfin Laila wal Laila, irin su Thief of Baghdad, duk a nan ne aka ari flying carpet.
Eh. Na'am. Na'am.
Ma'ana Annabi Suleiman shi ke da dadduma wanda iska ke ɗaukan shi ta kai shi ko ina a duniya.
Allahu akbar.
Duk inda za shi, Allah ya hore mashi iska za ta kai shi.
Mm.
Daidai wannan lokaci malamai suna ce Annabi Suleiman ya hau kan dadduma, ga aljanu dama da hagu cikin dakarunsa, ga mutane sojoji a bayan shi, sannan a gaban shi ga zakoki, haka za a tafi yaƙi.
Allahu akbar.
Tururuwa daga kusan mil 2 ko mil 3 ta hango shi, take yekuwa, take kiran yan uwanta tururuwa cewa ku shige gidajenku, ga annabin Allah Annabi Sulaimana zai zo, kar ya zo ya kakkarya ku ya faɗa kanku, alhali shi bai ma sani ba. Daga nesa ya ji magananta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya labarta mana a cikin suratul Namli.
Mm. Allahu akbar. Mm.
To kaga a nan ma yana daga cikin wato mu'ujizozin Alkur'ani.
Na'am.
Yau yana daga cikin ajaib na Alkur'ani, saboda a ilimi na kimiyya na science yanzu an tabbatar da cewa idan wani abu zai faru, kafin ya faru da awa 1 ko awa 2, dabbobi suna ganewa.
Mm. Allahu akbar. Dabba tana ganewa.
To dabba na ganewa.
Na'am.
Misali za a yi girgizan ƙasa ko za a yi tsunami.
Mm.
Misali sanda za a yi tsunami wannan da aka yi mai na around 2014 na Japan ɗin nan, ko 2010 ne, an ce dabbobi da yawa sai suka zama suna ta ainihin wani irin ɗabi'a wanda ba a saba ganin suna yi ba, a ruɗe suke, a rikice.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
To shi bature sai ce ai suna receiving electrical signal, ma'ana akwai wani abu ne da suke gani, akwai wani lantarki da suke hangowa na faruwan wannan abun kafin ya faru, su kuma zai su rinka sanarwa cewa ga fa abin da zai faru, amma da yake ba a jin maganarsu.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
To mu kun ga tun kafin bature ya san akwai wani electrical signal, Qur'ani ya ba mu labari Annabi Sulaimana daga nisan duniya tururuwa ta hango shi kafin ma ya iso wurinsu, har ta gaya wa mutanenta abin da ke faruwa.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Za ka tada cewa yanzu ina ganin a wuraren Indiya akwai wani nau'in kifi wanda wannan kifi ɗin duk sanda ya fito saman ruwa, to mutanen garin sun san to bayan kwana 2 akwai wani bala'i da zai faru.
Subhanallah.
Shekaru ɗaruruwa sun canfa wannan abin a matsayin camfi. Daga baya da kimiyya ya zo sai aka tabbatar da cewa a'a, ai ba ma camfi ba ne, kimiyya ne.
Mm. Na'am.
Ashe shi yana can ƙasan ruwa ne shi kifin.
Na'am.
In abin zai faru yana jin rugugi tun kafin abin ya zo.
Mm.
Shi saƙo ya iso gare shi, sai ya zo saman ruwa domin ya tsira.
Allahu akbar. Shi ya gudu ne don ya tsira da ransa.
To su dan ya gudu ne dan ya tsira da kansa, da ransa.
Na'am.
Su kuwa mutane sai suka ɗauka cewa ai wannan kifin yana da wani mu'jiza ne ko yana da wani abu ne, suna ganin wannan abin sai ga an fara gudu daga wannan wurin.
Na'am.
To kaga mu Qur'ani ya ba mu labari, hadisi ya ba mu labari, hadisi ya ba mu labarin hatta matattu waɗanda suka mutu ana masa azaba, kowa na jin kukan sautinsu, sai dai mutum da aljani ne ba sa ji, amma hatta dabba manzon Allah ya ce tana ji.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Kun ga mu wannan electromagnetic waves ko signals da ake cewa ana receiving, wanda sai a wannan karnin ne science ya tabbatar da haka, mu tuntuni an gaya mana.
Mm. Mm.
Sannan akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ranar Juma'a Dabbobi a firgice suke, suna ganin a ranar ne za tashin kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Saboda suna ganin mala'iku suna fareti, suna kaiwa da komowa, masu sukuwa suna yi, dan komai zai iya faruwa a ranar.
Kowace juma'a.
Kowace juma'a. To shi yasa sai dabbobi sai su riski wannan abun, sai su ɗauka wani abu ne zai faru. Shi yasa sai ga dabbobi ba sa sakewa har sai bayan sallan juma'a.
Allahu akbar.
To kaga duk akwai waɗannan abubuwan. To Annabi Sulaimana, wato rayuwarsa rayuwa ne wanda yake ya ba da haske ma akan wasu ilimin kimiyya ma da ma har yanzu kimiyya bai zo gare shi ba.
Na'am.
Yana da jinnul gawas, aljanu masu nutso, masu nutso cikin ruwa su je su ebo mashi kayan ma'adinai na ruwa, kayan kwalliya, gwalagwalai da sauransu, wanda shi kaɗai ne Allah ya bashi wannan baiwar.
Me ake nufi da shi? Cikin ruwa? Mm. Mm.
Yawwa. Misali kamar sanda Bilkis mai gadon zinariya za ta zo, Bilkis sarauniya ce wanda kowa ya san ƙarfin mulkinta.
Mm.
Mulkinta tun daga ƙasar Habasha har zuwa Yaman.
Mm.
Malamai suna ce asalinta 'yar Afirka ce, 'yar nan ƙasar Habasha ne, Ethiopia.
Na'am.
To lokacin su ƙasar Habasha, kowa ya san ƙasar Habasha sun daɗe suna yi ma ƙasar Yaman mulkin mallaka.
Mm.
To lokacin sai ta sanya ainihin babban wannan ɗinta a nan Saba, a nan Yaman. Shi ne babban headquarter ɗinta.
Na'am.
Yayin da Alhuda-huda ya je yawo, ya je ya ga wannan gado nata na alfarma.
Mm.
Dan malamai suka ce gado ne da aka yi shi da zinari, wanda kuma a wurin sanya kai a gadon ko kuwa al'arshinta akwai taga-taga guda 365 ko da shida.
Mm. Mm.
Wanda in aka ce maka yau Januwari na farko, to wannan hasken rana zai ɓulla a cikin taga na farko. Januwari na biyu zai ɓulla a na biyu, na uku, haka har zai ƙirga har kwanakin shekara gaba ɗaya zai ƙirga. To waɗannan mutane suna da ilimi akan ilimin taurari.
Na'am.
Kaga wannan duk yana daga cikin mu'ujizan musulunci.
Na'am.
Bilkis, duk littattafai na addinai da suka ba mu labarin Queen of Sheba
Mm.
da kuma labarin mutanen Annabi Ibrahim, sun bauta wa taurari, sun bauta wa rana, sun bauta wa wata.
Mm.
Duk ba su ba mu labarin mai an dai ce sun bauta ma gumaka. Ƙur'ani ne kawai ya tabbatar da cewa suna bautan waɗannan abubuwan.
Mm.
To yanzu sai gashi nan bincike na archaeology ya gano cewa da aka je aka haƙo wani gari a ƙarƙashin Babylon, sai aka ga ashe mutanen nan suna bauta wasu gumaka ne waɗanda waɗannan gumakan suna wakiltar rana da wata da taurari.
Mm.
Haka Bilkisu. Wato Ƙur'ani malam ba ƙaramin ilimi yake ƙara baiwa malaman kimiyya da fasaha ba. Saboda su mutanen Bilkisu, da mutane an ɗauka shi a gumaka kawai suke bauta ma.
Mm.
Sai ga Ƙur'ani ya zo ya fayyace mana ai gunkin ma ba gunki ba ne suke bautawa.
Na'am.
A'a, rana ne. To saboda iliminsu da suke da shi akan ilimin taurari. Yawwa. Ilimin taurari ilimi ne mai faɗi sosai.
To akramakallah, an ce shi Annabi Suleiman yana da wani akwati.
Yawwa.
Da gaske ne?
Eh to akwai wato abin da ke faruwa.
Mm.
Akwai malaman tarihi, in ka duba kaman wannan littafin Alamar Sihir wa Sha'awaza na Dr. Suleiman Ashkar, ya kawo waɗannan labarai.
Na'am. Na'am.
Yawa, cewa yana da wasu abubuwa da ya ajiye su wanda ya shafi abin da shi ma ya gada daga wurin mahaifin shi Annabi Dawud alaihi salam da kuma wanda waɗansu annabawan suka gadar musu da su.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan daga cikin abin da su Yahudawa suke faɗi kuma suke so su cimma, akwai nan Temple Mount Temple ko Temple of Solomon.
Mm.
Wannan gini da shi ne Annabi Suleiman, shi ne inda nan ne Baitul Maqdis yake.
Mm.
A nan ne kuma nan ne inda shi Annabi Suleiman alaihi salam ya sa aljanu suka yi mishi gini, suka gina mishi wannan wurin.
Na'am. Na'am.
Suna ganin cewa Annabi Suleiman kaman a wannan Mount Temple ɗin a nan ne wannan akwatin yake.
Na'am.
Kuma su suna ganin cewa a cikin wannan akwatin akwai attaura na gaskiya, Akwai dai akhbar da yawa, wasu akhbar ɗin ba za mu iya tabbatar da ingancin su ba. Amma daga ciki har da cewa sai Mahadi, in Mahadi ne ya bayyana, wannan ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai zo ƙarshen duniya zai da adalci, to shi zai fito da wannan akwatin.
Mm.
To amma kafin a je ko ina, su Yahudawa duk wannan yaƙe-yaƙen da kaga ana yi na a ƙoƙari a mallaki wannan wuri, to har da su ƙoƙari su cimma wannan abin suke yi.
To ina maganan cewa an kulle wasu a shaidanu a cikin akwati.
Eh, ƙwarai da gaske wannan.
Wannan akwatin ne ko kuwa wani akwati ne kuma daban?
A'a, ba wannan akwatin ba ne ba. Ai shi Annabi Sulaiman, kamar yadda Allah subhanahu wataala ba mu labarin shi,
Mm.
ya sarrafa aljanu, ya mallake su, yana horon su, yana kuma hana su. To dole ne a cikin waɗannan shedanu ɗin daman akwai ifritai waɗanda suke kangararru ne, maridai ne, wanda ba sa biyayya.
Mm.
To irin su ɗin ne ya riƙa kama yana kullewa.
Na'am. Na'am.
Misali, in kana karanta wannan littafin da ke gabana Akamul Marjan, zaka ji labarai da yawa yanda wasu har cikin sahabban Annabi an samu waɗanda ma daga baya suka zo suka yi karo da wani katon kwalba, suka buɗe sai suka ga wani maridin aljanu ya fito.
Allahu akbar.
Wasu ma ya faru ne bayan zamanin sahabbai, sai ka ji aljanin ya ce, to ni ina nan tun zamanin Annabi Suleiman shi ya kulle ni, amma yau ɗin nan na samu yanci na fita.
Mm.
To kaga akwai irin waɗannan.
To ya aka yi suka fantsama daga zamanin Annabi Sulaiman har suka shigo duniyan mutane?
Eh, to kaga, to na farko dai bari in lokacin da Annabi Suleiman ya sa aje a ɗauko gadon Bilkis,
Mm.
da ya sa aje a ɗauko gadon, ya tara ɗan majalisunsa gaba ɗaya. A cikinsa akwai Ifritu min aljinni, wanda ya ce zan je in ɗauko maka gadonta kafin ka miƙe a wurinka.
Mm.
Wanda kamar yadda na baku labari a nan, akwai wani ruƙiya da na yi wani aljani, yadda yake ba mu labarai, duk da ba ma yarda da maganarsu gaba ɗaya kuma ba ma jefarwa gaba ɗaya.
Mm.
Amma yadda yake ba ni labari, yadda yake da ilimi, yasa har nake sauraron ma wasu abubuwan da yake faɗi.
Na'am.
Yana faɗin cewa ifritun minal jinni da shi ya ce su abokanai ne, su abokanai ne.
Mm.
In fact sun taɓa yin laifi ma aka je aka sanya su a cikin kwalba aka rufe, amma shi ifritu an sake shi, amma shi ba sake shi, sai daga baya shi ya samu yanci. Shi a yanda yake gaya mana.
Na'am.
Eh, to Ifritu ya ce zai je, Annabi Suleiman alaihi salam ya ce ba mu buƙatan wannan aikin naka.
Mm.
Malamai suka ce kamar yadda littafin Akamul Marjan ya faɗi, akwai Asim bin Barkhayan, an ce shine wazirin Annabi Suleiman. Shi sai ya ce zan kawo ma gadanta kafin kifta da bismillah.
Mm.
Malamai suna ce amfani da ismullahi azam da sauransu, Allahu a'lam.
Na'am.
Amma kamar yadda Abu Ishaq an-Nadim ke faɗi, yana cewa Asim bin Barkhayan, wasu malamai suna cewa yana daga cikin waɗanda suka bautar da aljanu bayan Annabi Suleiman.
Na'am.
To amma kuma menene Asim bin Barkhayan, malamai dai sun ce ya yi amfani da ismullahi al'azam. Wasu ka ce wannan wani suna ne, shine sunan Allah ya zal jalali wal ikram.
Mm.
Shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa alizu bi ya zal jalali wal ikram.
Mm.
Ko yawaita faɗin ya zal jalali wal ikram.
Na'am.
Wani hadisin aka ce ita ce ya hayyu ya qayyum.
Na'am.
Wani hadisin aka ce yana cikin wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanir rahim.
Na'am.
Duk dai akwai dai lafazi daban-daban daban-daban da sahabbai suka rinka faɗi. Annabi ya ce ka kira Allah da ismullahi azam.
Na'am.
Eh, amma tabbatuwan ismullahi azam cewa akwai ta shine labarin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ala bin al-Hadarami, wanda yake kiran Allah da wasu sunaye, duk in ya kira Allah da waɗannan sunayen duk abin da ya roƙa Allah sai ya bashi. Ya Aliyu, ya Azim, ya Alim, ya Hakim. Da ya roƙi Allah da wannan sunaye zai tsallake teku, za su ji yaƙi shi da sahabbai, sai ce ma sahabbai kowa ya tafiya da sunan Allah, sai suka rinka tafiya a saman ruwa kamar yadda muke tafiya a doron ƙasa.
Mm.
Kaga wannan ya nuna kenan cewa ismullahi al'azam tana da haƙiƙa, saboda akwai sahabi, wannan sahabin da yake ta amfani da shi.
Mm. Na'am.
To amma kowane sahabi sai ka samu cewa akwai sunan da manzon Allah ya bashi confirmation akan cewa ita ce ismullahi al'azam.
Na'am.
To lokacin da Ala bin al-Hadrami suka je yaƙi suka dawo, kamar ya san zai mutu, ya ce in na mutu to ku haƙa rami ku binne ni inda na mutu, amma kuma kar ku haƙo ni.
Bayan kun binne ni ku haƙo ni. Shikenan, kamar ya sani sai ya kwanta ya faɗi ya mutu. Aka haƙa rami aka binne shi. Sai wani ya ce a'a, ku haƙo shi, nan wurin akwai dabbobi, akwai kuraye suna haƙo gawawwaki suna ci. To ko da aka haƙa ramin sai aka ga ya ɓace a cikin ramin, babu shi, babu alamar shi, sai dai haske kawai ke fita aka bare shi.
Allahu.
Ala bin al-Hadari.
Mm.
To kaga malamai suka ce to shi wannan Asim bin Barkayan ya kira Allah da sunan da waɗannan irin waɗannan sunayen ne masu tsarki. Cikin kiftawa da bismillah sai kaga dan Bilkis an kawo. To wannan wani assignment ne da Qur'ani ya baiwa technology. Har yanzu technology sun sa theory din shi, amma har yanzu ba su cin mashi ba. Wani ilimi da suke ce mashi teleportation.
Na'am.
Shine yanzu nan littafin nan, yanzu nan in kawo wani na'ura sai in sanya littafin nan a ciki, a bisa a ƙasa da sakan 5 sai a ga littafin ne ya bayyana a America. Ko kuma mu yanda muke ɗin nan yanzu kawai sai mu shiga wani na'ura, ƙasa da sakan 5 ko minti 5 ma sai a gama America, sai mu ɓace.
Mm. Mm.
To wannan shine ake ce mashi teleportation. Yanzu za a ga yanzu ana ta yin fina-finai na Hollywood akan ilimin teleportation, saboda suna ganin wani abu ne zai yiwu, amma har yanzu bai yiwu ba.
Na'am.
Amma Ƙur'ani ya ba mu labari tuntuni an yi shi a zamanin annabin Allah Annabi Suleiman, teleportation.
Na'am.
A ɗauki wani abu mai ƙarfi, a ɗauki wani abu mai girma, a aika shi wata ƙasa cikin ƙanƙanin lokaci.
Cikin ƙanƙanin lokaci. Na'am.
To kaga wannan yana daga cikin mu'ujiza da ya gagari kimiyya, har gobe har jibi ba su cin mashi ba. Yau ko yau in suka cimma wannan kimiyya ɗin, za mu zai ce dai Ƙur'ani da ya ba su sata ansa.
Na'am.
Yau Ƙur'ani da ya nuna masa hanya har suka gane.
Mm. Na'am.
To su waɗannan aljanu, bayan da Annabi Suleiman ya gama mulkinsa har ya rasu, don ko san da ya rasu ma ba su ma san ya rasu ba.
Mm.
Yawa ba dan garaya ta ci sandan shi ba, sandan ya faɗi, shi ma ya zo ya faɗi bayan sandan, ba su san ma ya riƙe da rasuwa ba, ashe ma ya yi watanni da rasuwa.
Mm.
Ya tsaya yana supervising ginin da suka ya sanya su su yi mashi. In suka waiwayo suka kalle shi sai su ɗauka yana kallon su, ashe Allah ya riga ya ɗauki ran shi.
Allahu.
Kaji namijin duniya. A tsaye ya mutu.
Mm. Allahu akbar.
In suka juyo suna kallon shi cikin kyakkyarwa da tsoro za su koma suna aiki. Haka suka je suka ƙarasa wannan ginin, sai da suka gane cewa ya mutu suka ce da mun san gaibu wallahi da ba mu kasance a cikin azaba mai raɗaɗi ba. Inda mun san gaibu cewa Annabi Suleiman ya tuntuni ya mutu, to me za mu tsaya muna yi muna aikin gini?
Ya rasu. Eh.
Ai da guduwa za mu yi.
Na'am.
Saboda shi aljani da mutum da aljan da mutum Allah ya ba su abin da ake ce mishi hurriyatul fikr ko free will.
Mm. Na'am.
Allah ya ba mu yanci na mu abin da muka ga dama a duniya.
Mm.
Shi mala'iki ne, mala'ika bai da zaɓi sai abin da Allah ya sanya shi yayi.
Na'am.
Rana da wata ba su da zaɓi sai abin da Allah ya ce musu yi. Taurari da planets, duniyoyi, kowanne yana tafiya ne akan falakinsa, shine ibadar da yake yi. Kowanne yana tafiya akan hanyarsa, ba za su taɓa kauce hanya ba sai ran da Allah ya ba su umarni.
Mm.
Amma shi ɗan adam da aljani za su iya kauce hanya, za su iya kaucewa su bijire.
Mm.
To aljanu da suka ga cewa da tuntuni an ɗauko su an sanya su cikin azaba, sai ga kuma wanda ke sanya su cikin yau azaban nan ga yau gashi ya mutu, me ya rage?
Mm.
Kaga ai an samu freedom, an samu yanci.
Na'am. Shi ne ainihin silar watsuwarsu.
Shine silan masu yau su duniya.
Na'am. Sai suka yaɗu cikin duniya.
Sai suka yaɗu duniya suna ta aikata miyagun abubuwan da suke yi, suna ta dan a cikinsu akwai manya-manyan ifritai waɗanda barinsu bala'i ne a duniya. Barinsu bala'i ne a duniya.
To akramakallah, da suka yaɗu ɗin, a cikin alaƙa ta alaƙar da ke wanzuwa tsakanin ɗan adam da aljani, akwai alaƙar da shi ɗan adam ke iya amfana da ita daga wajen aljani?
Eh, ƙwarai da gaske, ba za a ce babu ba.
Na'am.
Tunda shi Allah subhanahu wata'ala bai halicci komai haka nan kawai ba.
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu, ya manzon Allah sallallahu da kanshi ya gaya mana babu ɗaya daga cikin mafaci na da ƙarini a aljani yana da ƙarini a cikin mala'iku.
Salatu wassalam.
Allah ya wakilta mana su.
Mm.
To haka nan kawai Allah ba zai wakilta mana abu ba.
Idan abin bai da wani amfani ko kuma ko babu hikima a ciki. Dole ne, dole akwai hikima na Allah akan Allah ya ajiye mana waɗannan makwabta na mala'iku da aljanu.
Na'am. Na'am.
Yawwa, amma kaga daga cikin bayani akwai Imam Ahmad ya kawo labari, ya kawo hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, wanda wata sahabiya zamanin manzon Allah sallallahu, sahabiya ce zamanin Sayyidina Umar, ta kasance ya kasance tana da aljani a cikin jikinta.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Haka Abu Musa al-Ash'ari tana da aljani a cikin jikinta.
Mm.
So waɗannan mutane in Sayyidina Umar ya tafiya, akan je a tambaye Sayyidina Umar, akan je a tambaye ta cewa ta tambayi aljanin nata yaushe Umar zai dawo daga tafiyan da ya yi, yaushe Umar zai dawo daga tafiyan da ya yi.
Mm. Na'am.
Sai ta ce to ku jira sai aljani na ya zo. Idan wannan aljani ya zo,
Mm.
sai ta tambaye shi yaushe Umar zai zo. To kafin ma ya bata labarin Umar, zai ce Umar wannan wanda akwai Ruhul Qudus a idanunsa, mala'ika na magana akan harshensa, wanda muna ganin shi in muka haɗu da shi sai mun faɗi ƙasa wulaƙantattu. Sannan sai ya fara bayani cewa Umar yanzu yana gari kaza, amma rana kaza zai iso, saboda gari kaza zuwa gari kaza ga distance ɗin, ga nisan da ke tsakaninsu.
Mm. Mm.
To shine shi mai Akamul Marjan ya kawo babi akan halaccin tambayan aljani gaibu na wuri, ba gaibu na zamani ba.
Mm.
Ba a tambayan aljani me zai faru gobe, amma gaibu shi yana da capacity, zai iya sani.
Na'am.
Misali yanzu zai iya sanin in ya leƙa daga nan, zai iya leƙa Badarawa, zai iya leƙa Unguwar Dutse, zai iya leƙa Tudun Wada, ya ga abin da ke faruwa, saboda yana da wannan damar.
Mm. Eh, wannan ƙudura.
Yawwa. Don haka ba wai kuma Qur'ani da kanshi ya gaya mana a cikin aljanun nan akwai farare, akwai baƙaƙe, akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba.
Mm.
Yawwa, manzo Allah sallallahu ya nuna mana idan muka ci abinci, muka ci nama, muka ci ƙashi, matuƙa ƙashin nan an yanka shi da sunan Allah, to wannan ƙashin su aljanu za su same shi cike da nama.
Bayan shi ɗan adam ya cire tsokan da ke ciki.
Ya ƙwarai da gaske, matuƙa akwai sunan Allah akan yanka, to shi aljani zai same shi.
In dai an yanka dabbar da sunan Allah, wannan ƙashin tsoka zai tsiro a jikinsa.
To ƙwarai da gaske. To kaga ashe akwai alaka kenan, kuma suna amfanuwa da mu kenan, mu ma muna amfanuwa da su.
Mm. To amma akramakallahu, shi ƙashin da ɗan adam ya tsotse shi bayan ya cinye tsokar ya wurgar da shi.
Eh,
Lokacin da tsokan zai fito, shi aljanin ne shi kaɗai zai iya ganin tsoka a jikin ƙashin kenan.
aljanin ne zai iya gani. Shi a duniyarsa a matsayin shi na kuma musulmi a cikin aljanu ɗin.
Na'am. Na'am. Amma ƙashin dabbar da ba a yanka da sunan Allah ba, ko da an cinye naman jikinta, tsoka bai sake fitowa jikin shi.
Ba zai bayyana, ba zai fito ba.
Na'am.
Shi yasa har manzon Allah ya ce mana kar mu yi istinja'i, kar mu kama ruwa da kashi.
Kada a yi tsarki da ƙashi.
Yawa, saboda kaga in aka yi haka to an wani aljani ne abincin shi ne wannan, ka najasa, ka sa mishi najasa a ciki, ka cutar da shi.
Allah.
Sai ce abincin ƴan uwanku ne aljanu.
Na'am. Allahu Akbar.
To kaga akwai, dan haka nan akwai, yana da kyau mu fahimci akwai zaman lafiya, akwai dokoki na zaman lafiya da aka ba mu wanda za mu zauna da aljanu lafiya da.
To akramakallahu, wasu lokuta za ka ga mutum ya shiga gida sai ya kasa zama a gidan, sai ya ce akwai aljanu a gidan.
Aljanu, eh, haka ne.
Da shi da su wane ne ya fara zama a gidan?
Eh to, ko ma wane ne, in dai gida ne, muhalli ne na ɗan adam, to Allah ya karrama ɗan adam akan aljanu.
Mm.
To don haka nan ɗan adam shi ne ya cancanci wannan wurin. Shi ne yake da, shi ne, shi aljanin shi ya kamata ya tafi ya ba ɗan adam wuri, in dai ɗan adam ya sa kuɗin shi a wannan wurin.
Na'am.
Sai dai wani lokaci in wannan aljani musulmi ne ko mumini ne, to in ya fahimci haka zai kauce ya ba da wuri, ko kuma zai kauce daga iyaka.
Na'am.
Akwai iyaka da ke tsakaninmu da su, zai koma iyakarsa ya bar ɗan adam a iyakarsa.
To ya shi zai iya gane cewa akwai aljani a cikin gidan da yake zaune?
Eh to, akwai abubuwa da yawa. Na farko, wani lokaci akwai abubuwa da yake na zahiri.
Aljanu ɗin sukan bayyana inuwowinsu wani lokaci.
Na'am.
Wani lokaci sukan iya bayyana saututtukansu. Kamar yadda ta taɓa ba da labari a nan, akwai lokacin da na zauna a wani gida a Unguwar Dosa.
Na'am. Mm.
Cikin dare na tashi na karanta Suratul Yasin. Da na karanta Suratul Yasin kawai sai na ji ana kwashe kaya a gidan. Ni da kunni na ji ana kwashe kaya. Da na gaya wa matata ta ce a'a, wannan dai jiya-jiyanka ne, ni ban ji komai ba. To bayan sati 2 kuma sai kamar an tashe mu gaba ɗaya, sai muka tashi muka yi sallah, na ƙara buɗe Suratul Yasin ina karantawa. To ni kafin ma in ji ana kwashe kayan, ita ta fara jin ana kwashe kaya.
A wannan karon.
Har da mota.
Har da mota aka zo.
Wallahi har da mota iri-iri muna ji. Ta ce dama abin da ka ji kenan, ta ce eh.
Amma kun ga motar?
Ta ce eh, a'a, ina ma muka iya zuwa mu ga ma wane ne. Mu dai mun je an shigo gida ana kwashe-kwashe, ana sun ishe mu. Mu tashi mu bar musu gidansu. Tsakar dare kamar ƙarfe 3 na dare.
Wannan aya cewa sanadiyar karanta suratu Yasin ɗin shine sanadiyar fitarsu.
Kwarai da gaske. Shine sirrin.
Na'am.
Shine sirrin. To kaga
Kenan karatun suratu Yasin yana koran aljini kenan?
zai kori aljani, zai kawo albarka, zai abubuwa da yawa. Dafa'i ne, shine abin da malamai suke cewa dafa'i, ma'ana tsari ne.
Kamar da yaushe ya kamata a karanta, tsakar dare ko kuwa?
A'a, kowane lokaci.
Na'am.
Eh, kaga hadisi da ya tabbata cewa Suratul Baqara duk wanda ya karanta shi, shedan na gudun gidan na tsawon kwana 3.
Mm.
To kaga wannan yana daga cikin fawaid na Suratul Baqara. To dukkan ayoyin Qur'ani suna da irin wannan, saboda shi daga cikin sirri yana daga cikin abin da ke faruwa idan muka zo muna ruqiyya. Abin da ke koran wannan aljani in ana ruqiyya ko yake azabtar da shi shine akwai huduri na mala'iku.
Na'am.
In zaka buɗe Qur'ani ka karanta, to akwai mala'iku da aikinsu sayyarin, suna yawo.
Na'am.
Su aikinsu su nemo mai karatun Alkur'ani su zo wurin su zauna don su saurare shi.
Allahu Akbar.
Yawwa, kamar yadda ka san in ka ɗaga waya ne za ka yi waya, wayanka in ya fita yana neman inda zai samu network ne. Duk inda network, su ma duk inda ake karatu to nan network ɗin waɗannan mala'ikun suke, za su zo wurin.
Na'am. Nan za su zo.
To kuma ƙa'ida shine idan mala'ika ya zo wuri, sheɗan ba zai zauna a gidan ba.
Na'am.
Yawwa, in mala'ika zai shigo wuri, to ƙa'ida shine sheɗan zai tashi a wurin, ba zai iya zama ba.
Na'am.
Saboda ba mamaki wani mugun aljani ne, baƙi ne, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke blacklist.
Mm.
Wataƙila maybe hukuncin shi ma ta yi a wurin mala'iku kisa ne, ko yana da wani hukunci da za a zartar mishi, shi ya riga ya san makomashin ya haɗu da su.
Mm. Na'am.
To shi yasa a ƙa'ida in makarancin Qur'ani mala'iku ke halartowa kusa da shi. Su kuma mala'iku in suka zo wuri, to sheɗan to dole ne ya ban kwana da wurin.
To akramakallahu, bayan motsi ka ce wasu lokuta za a ji motsi a cikin gidan.
Za a ji motsi, akan ji maganganu, akan ji saututtuka, akan ga ana muku wasa da lantarki, a kashe a kunna, a kashe a kunna.
To bayan motsi fa?
Akan ji tsigan jikin mutane na gidan ya rinƙa motsawa. Tsigan jiki, ka ji tsigan jikinka na motsawa, ko kuma a sa muku tsoro, tsoron da bai da dalili.
Na'am.
Yawwa, akan wani lokaci kuna zaune sai ku ji wani irin ɗoyi a gidan, wanda ko bola iyaka ɗoyin da za ku ji kenan. To suna nan kenan, kuma irin waɗannan ma baƙaƙe ne a wurin, wanda su aikinsu a irin wannan jujin suke zama.
Subhanallah.
Ma'ana sun kawo ziyara ne za su wuce, ko kuma sun zo sun yada zango a wurin, ko tayi ma sun mai da falo ɗin naku ya koma wani club ɗinsu na rana. A nan za a dabdale, a nan za a yi rawa, a nan za a yi disco, a nan za a yi shaye-shaye.
Mm.
Ko kuma in ya kasance aiko su aka yi, turo su aka yi, su zo su yada zango a wurin, su zo su yi cika ransu ba babbaka a wurin. To ba abin da bai faruwa.
To idan mutum ya fahimci akwai ɗaya daga cikin alamomin da malam ya bayyana a gidan da yake, me ya kamata ya yi?
To in mutum ka ji akwai irin waɗannan abubuwan, abin da ya kamata ka yi shine na farko, duk wani abin da ya kama da hoto, sura, ka ɗauke shi.
Na'am.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku ba su shiga gidan da akwai hoto, ba sa shiga gidan da akwai ainihin kare. Kare shi ma in ya zama dole za ka aje kare, saboda akwai lalura na aje kare don farauta, don kiwo, don gadi.
Ko don gadi.
In ba wannan, in ya kasance kana da wannan dalilan, to kar ka aje baƙi.
Me yasa ba a son ajiye baƙin kare a gida?
Eh, manzo Allah sallallahu alaihi ce bakin kare shedan ne. Yau saboda kuma mafi yawan iblisai da miyagun shedanu ainihin sukan ɗauki suran bakin kare wurin cutar da mutane.
Na'am. Na'am.
Dangane da batun kada ajiye hoto, akwai wani lokaci da muka yi sha wahala wurin ruƙuya. Wata baiwa Allah muna mata ruƙuya. Mun yi ruƙuya har mun gaji. Amma aljanan da ke tare da ita marida ce.
Ku nawa ne kuke mata addu'a?
Ni da wasu abokanai ne, za mu kai mu huɗu. Muna matasa lokacin.
Na'am.
To mun yi mata ruƙuya har mun gaji. Aljanan sai ta canza salo, sai tana zuwa mata miraratan zahiratan haka ra'ayil ayn.
Tana ganin ta ƙiri-ƙiri.
Tana ganin ta sai ta zo tana nema ta ingiza ta rijiya. To a daidai wannan lokaci sai muka ilimin mu sai ya ƙare. Don a lokacin muna matasa duka ba mu wuce shekara 18 17 ba.
Mm.
Littafin da muke karantawa kawai madogarar mu shine Sarimul Battar.
Na'am.
Sai irin karance-karancen da su Malam Albani suke yi, su Malam Isaka Yunus, in suka dan mana karatu haka shi muke bi mu dan samu hujjoji mai wannan.
Mm.
To kaga shi ɗalibi ba zai ƙetare inda aka koyar da shi ba.
Na'am. Aka koyar da shi.
To ilimin mu ya ƙare, sai muka tafi wurin marigayi Malam Albani a Zaria.
Na'am.
Allah ji kanshi da rahama.
Amin.
Sai muka ce mishi, malam kaji kaji fa abin da ke faruwa, wannan aljanin ba ta canza salo. Da kaga tana zuwa ne sai mu kama ta, amma yanzu ta daina zuwa, sai dai tana so ta ingiza ta rijiya. Albani ya ce to ai yanzu ai tana so ne ta canza muku salo ne, saboda ta san in kuka kama ta wataƙila nan gaba ƙona ta za ku yi.
Mm.
Shi yasa sai ta zo tunda ta san ku ba ku ganin ta. To sai ta iya cutarwa da za ta yi ba tare da kowa ma ya sani ba.
Mm.
Sai Albani sai ya ce mana to amma zan ba ku shawara, irin waɗannan maridan aljanu yanda ake maganin su, ku koma ma Allah da kaskantar da kai da tawalu'u da azumi da sadaka da kunuti, Allah zai ba ku nasara a kanta.
Mm.
Dan in aljani ya zama maridi ba fa yadda za ka yi da shi. Maridi ne, akwai aljanin da ba yadda za ka yi da shi, wallahi sai dai ka haɗa shi da Allah.
Mm.
Wani aljanin kai a matsayinka na mutum to ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka a matsayinka na mutum.
Mm.
Sai dai in Allah zai maka luɗufi ya baka taimako.
Mm.
In Allah ya aiko taimakon nan to shi kenan, kai ma ba wai dan kai ba, a'a luɗufin Allah ne.
Na'am.
Ya ce Albani gaya mana cewa a nan Zaria mun samu wani kes irin wannan, wanda wata aka yi mata asiri, aka sa mata ƙorai sun kai guda 8 a daji akan dutse. Ɗaya ƙwarya ɗaya na kallon gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa, ɗaya sama, ɗaya ƙasa. Duk inda iska ke kaɗawa to akwai magana isul jazzab da yake jawo aljani, sai ya cusa ta jikin, sai ya cusa aljanin jikin wannan matar. To a rana ana iya fidda mata aljanu 100, amma kuna fitarwa wasu 100 za su dawo, wanda ma ba su ma taɓa zuwa ba.
Mm. Subhanallah.
To gaba ɗaya sai ta zama kamar ta haukace saboda ganin su ma take haka nan miraratan ra'ayil ayn. Albani ya ce muka yi abin da za mu yi, muka yi duk abin da muka iya, ba a samu nasara ba, sai muka koma addu'a da kunuti. Muka koma addu'a da kunuti. To da Allah ta shi kawo ɗauki ran nan, tana nan tana ta iface ifacenta ga aljanu, mijina kaza kaza a cikin sun mai da ita mahaukaciya. Sai take ce mashi amma ga wasu mutane nan sun hauro katanga,
Mm.
amma ba mutane ba ne. Mijin da ya ɗauka shirme take yi. Sai ta ce Albani ya gaya mana abu biyu na manta tsakanin, ya ce mana ko waɗannan abin da ta gani ko zakoki ne ko kuraye sun hauro katanga sun yi wa gidan ƙawanya, kuma kamar sun zo su taimaka mata ne.
Mm.
Sai take gaya wa mijinta ga wasu nan masu taimako sun zo amma wani abu ya hana su. Ya ce menene? Sai ta nuna mashi bebin roba irin na wasan yara, ce wancan ya hana su. To mijin sai ya tuna da hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'iku ba su shiga gidan da akwai gunki.
Na'am.
Sai ya ɗauki wannan bebin roban sai ya jefa a wuta.
Na'am.
Wallahi jefawa a wuta ke da wuya, waɗannan kurayen ko zakokin suka hauro suka yi kace-kace da aljanun nan.
Mm.
Shikenan Allah sai
Ya warkar da ita.
ya warkar da ita. To Albani da ya gaya mana wannan malam cikin nishaɗi da wani irin karsashi malam da ƙarfi muka dawo Kaduna.
Allahu akbar. Mm.
Lokacin muna sallah, ni ne limamin mu a masallacin mu, sunan aljannar Ruqayya. Idan muka zo muna addu'a sai muka zo muna ta kunuti, ka san matashi.
Eh.
Allahumma alayka bi Ruqayya, Allahumma dammirha. To mu ne limamai, ga dattawa suna bin mu a masallaci. Sai mun gama sallah sai a ce, Malam Ibrahim, wace ce Ruqayya kuma? Ya ce wallahi wata aljana ce. Sai a fashe da dariya. Ya ce ku faɗan ku da aljanan ma har ya kai cikin kunuti kuke yi.
Eh.
To wallahi da yake da yaƙini muke yi.
Mm.
Da Allah ya tashi karɓan addu'a. Ina kwance, ko aure ban yi ba lokacin ina matashi. Ina kwance haka a falo. Sai na mafarki wai gashi nan ina tafiya amma ga Ruqayya tana bina. Ya aka yi na san ita ce Ruqayya ni dai ban sani ba, amma dai ita ce ga ta wai sunanta Ruqayya tana bina za ta cutar da ni.
Mm.
Ni kuma ina ta karatun Ayatul Kursiyyu, karatun na mun daɗi. Ina samun wani natsuwa a zuciyana da karatun.
Mm.
Sai na waiwaye ta. Ni na waiwaye ta ne ba dan in hana ta cutar da ni ba, a'a na waiwaye ta ne dan ta ƙyale ni, ba na son ta hana ni yin abin da nake yi.
Mm.
Wala ina waiwayen ta sai na ɗan zungure ta haka da hannu sai ta yi sama kamar yadda a fim kaɗan da ki ƙwallo ya sama.
Eh.
Ta yi sama kafin ta sauka sai in je in jira ta. Tana sauka sai in ƙara zungurar ta sai ta yi sama. Haka ta ta wahala, ta ta wahala, ta ta wahala. Ƙarshe ta bani haƙuri ta ce dan Allah malam ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Na haƙura. Na ƙyale ta. Na ce to kan ƙara jin labarinki. Shikenan sai na farka ina tunanin mafarki. Ina ta tunani. Sai abokina sai ya zo ya ce malam aljanin fa baiwa Allah ya tashi. Zo mu je mu duba ta. Na ce a'a. A zuciya na ce to ko dai na da alaƙa da mafarkin da na yi ne. Ina zuwa mana Ruqayya sai muka samu ta aljana sunanta Bilkisu. Muka ce Bilkisu ina Ruqayya? Ta ce malam baka san me ya same ta ba? Kai baka mata duka je da daddare.
Allahu akbar.
Ni wallahi mafarki ne. Na ɗauka kawai mafarki ne. Ce kai baka mata duka je da daddare. Ai na zo ne ma an gaya muku ba ta ƙara dawowa.
Allahu akbar.
To wannan dai baiwa Allah
Sanadiyar warakar ta kenan.
sanadiyar warkar ta kenan. Amma da in ta fita sai an kamo ta.
Ɗazun malam ya magana cewa idan kuma aike ne aka yi, kamar ya aike?
Eh, kamar aiki, kamar sihiri.
Na'am.
Eh, kamar sihiri. Za a iya zuwa a tura maka aljanu. Akwai wata da nake duba ta recently ɗin nan. Ya sihiri aka yi mata, yanda aljanun suka yi magana da aka yi ruƙayya, kamar yadda na ce in ana ruƙayya shi aljani ba a ɗaukar maganar shi duka, ba a jefarwa duka.
Mm. Mm.
Amma ana aunawa ne da abin da ya tabbata a ilimi da kuma abin da hankali zai iya ɗauka.
Mm.
Sai ka yi hukunci kai a matsayinka na mai ruƙayya.
Na'am.
Sun yi bayani cewa malam muna son mu fita amma an ɗaure mu ne a jikinta. An ɗaure mu, eh, sihirin kuma an je an yi shi ne an sanya shi ƙarƙashin a cikin kabari aka sanya sihirin.
An ɗaure su a jikinta. A cikin kabari.
Eh, a cikin kabari aka je aka sanya sihirin.
Subhanallah.
Don haka a yanzu sai suke gaya min cewa a cikin aljanun na kira musulman cikin sun ce to ku musulmi saboda Allah ya za a haɗa baki. Daga cikinsu dai wasu suka ce su ba haɗa baki da su aka yi ba. Su ma sun zo ne sun ga abin da ke faruwa, sun zo wucewa ne suna son su taimaka amma an fi ƙarfinsu.
Mm.
Na ce to cikin kuwa zai iya zuwa je ya ciro min wannan asirin aka har sai gaya min kabarin nan, kabarin unguwar Rimi inda ake binne mutane, nan aka je aka sa asirin. Na ce to wa zai je ciro min asirin? Sai ɗaya daga cikin sai ce ai malam kai ya kamata ka je ka ciro asirin. Na ce ni in je in ciro asiri a kabari?
Eh.
Na ce a'a. Na ce to ai to ni ma kuna son ku ɓata min suna kenan. A gani na je kabari ina haƙe?
Eh. Gaskiya.
Ai ba zai yiwu ba.
Mm.
Suka ce to wallahi malam ba mu san yadda za a yi ba. Na ce to ba komai, ni na san yadda za a yi.
Mm.
Sai na ce su kawo turare wardi.
Mm.
A kawo turaren wardi. Suka kawo turaren wardi. Sai na karanta fale da unadiya sanadar uzzabaniya a cikin wardi. Ku kira wanda za ku kira. Za mu kira wanda za mu kira muku zabaniyawa.
Mm.
Mala'ikun Allah ne. Sai na ce mara lafiyan ta je ta shafa a jikinta. Ita ma ta rinka karanta wannan addu'a. To ran da take ta fara a da ko kullum tana cikin rashin lafiya. Ji take kamar ta yi ihu, ji take kamar ta ruga.
Mm.
Ba natsuwa, jiki ko ina ciwo. Tana zuwa ta shafa wannan turare a jikinta sai a daren sai ta yi mafarki.
Turaren.
Wasu bayan Allah sun je sun haƙa kabarin sun ciro asirin an lalata shi. Shikenan sai ta tashi lafiya lau. Allah ya cire ciwon.
Allahu akbar.
Allah ya cire ciwon.
To yanzu kenan shi wannan ito su waɗannan ayoyi guda biyu da turaren nan Suna iya zama magani ga wanda aka yi masa aike na shaiɗanu, ko kuma suna iya zama rigakafi?
Mm. Kwarai da gaske, ai duk wani sihiri da za a yi maka, in dai sihirin a nesa yake, wanda ba zai fita ba.
Na'am.
Yawwa, kuma baka da wanda zai cire sihirin, kamar yadda Bin Baz ya faɗi a cikin littafin shi Risalatul Jin, ya yi magana, Idahul Haq, ya yi bayani cewa in akwai sihiri, duk yadda za a ci a cire shi, a je a cire shi. Amma in babu hanyar sihirin, dama ana cire sihirin ne wani lokaci ta hanyar su aljanun da suka sa sihirin su je su cire, su je su ciro shi.
Su su je su cire da kansu.
Idan hakan ba zai yiwu ba, to gaskiyan magana dole ne ana buƙata a samu alaƙa da Allah. Allah na da dakaru da za su je su ciro shi. To mu dai from experience, abin da muka gani na abin da muke da shi na experience, za mu samu ɗaya daga cikin turarrukan nan masu daraja, ko wardi, ko miski, ko ambar, ko za'afaran, ko ud.
Na'am.
Turare a wurin magani yana da sirri mai yawa, kuma turare sirri ne na halartowar mala'iku.
Na'am.
Mun fahimci idan muna ruƙuya, in muka sa turare a wurin ruƙuyan, ruƙuyan ya fi tasiri. A lokaci guda kuma aljanin ya fi shan wahala, kuma a lokaci guda shi aljanin baya son turare.
Na'am.
To kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullahu ya faɗi a cikin Tibban Nabawi, ya ce turare yana jawo rayuka maɗaukaka, ma'ana mala'iku, kuma yana koran rayuka munana, ma'ana shaidanu.
Amin. Mala'iku.
To dai muna amfani da irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
Wani lokaci mukan samu irin wannan turaren sai mu karanta ayatul ruqya a ciki, ko mu karanta irin waɗannan ayoyin.
Na'am.
Amma misali idan muna son a kama mana aljanin ne, in muna son a kama mana aljanin, za mu yi amfani da turaren mu karanta waɗannan ayoyin. Falyada unadiya sanada uzzabaniya. To wallahi muna cikin karatun, shi aljanin duk yadda ya gagara za ka ji ya fara cewa malam sun duro, sun sauko, ga su nan zuwa. To mu kuma da zarar mun ji haka sai mu fara huzuhu fagullu, ku kama shi ku daure, thumma aljahima sallu, thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira. Muna faɗan haka sai ya fara malam ga su nan sun zo da mari, malam ga sun haƙa rijiyan wuta. To wallahi duk wanda kai wa wannan ruqya din, to in Allah ya yarda ka raba shi da aljanna da ke damun shi har abada. Ba sai ka tsaya kana ɓata lokaci a ce a dawo gobe, a dawo jibi, a dawo gata ba. In aka yi wannan shortcut ne na saboda shi ruqya da muke yi, yana da kyau masu ruqya su gane fa ba mu kaɗai muke ruqyan nan. In ka tsayi kana ruqya, kar ka ɗauka wai kai kaɗai kake yi. Akwai dakarun mala'iku tare da kai. Akwai yiwuwa akwai dakarun aljanu mumune ma tare da kai. Kai kawai ɗaya ne daga cikin wannan team ɗin, amma kana da spiritual team ɗinka.
Wanda ake iya gani.
Kai ɗaya ne daga ciki, kai ne na zahiri wanda ido ke ganin shi. To akwai ruƙiyan ma da akwai malamin da ƙarfin imaninsa in zai ruƙiyan, wallahi mala'ikan da zai zo wurin ba ƙaramin mala'ika ba ne.
Allahu Akbar.
Ba ƙaramin mala'ika ba ne ba, shi zai dira a wurin dan yayi abin da zai yi a kammala abin da za a yi nan da nan.
Don ya taimaka masa.
Wallahi wata rana da muka fita ni da wani abokina, aka gayyace mu wani gida. Muna zuwa ƙofar gidan, Malam Abubakar ya ji gurnani kamar gurnanin zaki. Ya ce mu malam wannan zaki ne? Na ce aljanu ne suke kuka a bakin wannan mara lafiya. Kuma ya ce shiga zami. Na ce to ya zami, an gayyace mu dole mu shiga. Muka je gidan, duk gidan mata ne gaba ɗaya. Duk wannan aljanin ya tarwatsa mutanen gidan gaba ɗaya, ba mai iya zuwa kusa da shi. Muka zo muka yi ƙarfin hali muka zo, muna zuwa ya ce malam ka fita a harkata, babu ruwanka da wannan abu. Na ce ni ko tun da aka gayyace ni to wallahi da ruwana a cikin wannan al'amarin. Ya ce to shi kenan bismillah. Na zo muna karatu, muna karatu, muna wallahi muna karatu har muryar mai shaƙi. Kawai yayi jumudi kawai yana kallon mu. In ka gama kallon da yake mana ma kallon wani irin kallo na banza, Da kallo wanda ma baka ishe shi kallo ba, shi kanshi ma wallahi abin mamaki ne, abin wannan ne. Kawai yana kallo na. To ana cikin wannan abun na ce Malam Abubakar zo kai ma zo kai naka, shi ma yayi. Kawai sai dariya sun koyar da kai. Ce malam ba za ku iya aikin nan ba.
In ji shi aljanin.
Eh, na ce kai ba kai za ka gaya mana za mu iya ba ko ba za mu iya ba. A kusa da mu akwai makarantar Islamiyya. Na ce ma matan gidan, tunda mata ne nan, wancan makarantar malamin makarantar ya zo da shi da almajiran shi su zo su taimaka mana. Akwai taimako kala biyu da za su mana, akwai taimako na ƙarfi, akwai taimako ruhani, akwai taimako na spiritual.
Mm.
Suna da akwai albarka na karatu tare da su.
Mm.
Mu zo mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Aljani kalle na ce malam in kun tare Kaduna wallahi ba za ku iya da ni ba. Ba ku san ko ni wani iri ba ne ba. To ni ne dama na karanta a cikin wani littafi na junnu, aka ce cikin junnu kowane junnu yana da animal spirit, yana da wani sanfi na wani nau'in dabba.
Na'am.
To wanda duk ka fahimci jinnun nan zaki ne, to fa sai a hankali, ba ƙaramin ifriti ba ne.
Mm.
To ni kuwa na fahimci haka. Sai ya ce ai in za ku taru Kaduna wallahi ba za ku iya ba, sai dai ku ƙyale ni. Shikenan na ce to mu kuma za mu yi. To da na zo sai na ce to bari mu zo, bari na ce a kawo turare, aka kawo turare ana yayyafawa. Na ce bari mu zo mu fara addu'a, zan yi kunuti, in na yi kunuti ku ce amin. Sai ɗaya daga cikin malaman shi sai ya ɗan raina abin da nake yi, saboda ina ganin shi ma ɗalibi ne na ilimi yana da karance karance. Sai a'a to malam ai karatu ya kamata ku yi mata. Sai na nuna mashi ai karatun mun yi, yanzu za mu bi wata hanya ce. Ya ce a'a, kawai sai malam ya zo ya ture ni a gefe ɗaya, kawai shi ya fara karatu. Ai da ya fara karatu malam da aka yi sama da shi, shi ma aka lafta da ƙasa.
Shi mai karatun?
Shi mai karatun. Sai na ce malam wannan aljanin maridi ne, dan haka nan ba haka nan kawai za a shiga mashi ba. Na ce dan Allah ni dai kawai ku yi haƙuri, abin da na ce ku yi ku yi, kawai in ne addu'a kawai ku ce amin, kawai ni abin da nake so kenan.
Mm.
To aiko da muka fara fale da unadiya sana da uzzabaniya, fale da unadiya, suna cewa amin, sana da uzzabaniya, ku kira wanda za ku kira, za mu kira zabaniya ba. To muna cikin wannan sai fara malam sufi, in ji aljanin ba.
Eh.
Haba malam sufi, ashe rashin imaninka ya kai haka ka gayyato min waɗannan samudawan. Kowa na ta waiwaye ko za a ga samudawa, shi yake ganin su.
Eh. Eh.
Ce za ka gayyato min waɗannan, haba malam sufi. Ni ko da na ji haka malam sai ai sai na ƙara falle da unadiya sana da uzzabaniya.
Eh.
Muna gana sai muka fara huzuhu fa gullu summal jahima sallu.
Yawwa.
Yace malam hadda mari, malam sun zo da mari, dan Allah wallahi malam na janye, wallahi malam na hakura. Ya rinka ba da haƙuri, yana ba da haƙuri. Ni ko muka ci gaba.
Eh.
Wallahi sai da muka daina yin motsin shi.
Ya mutu.
An tafi da shi. Wallahi tun daga ranar wannan baiwa Allah ta koma gidan mijinta. Da gidan miji ya kasa zaunuwa. Gidan miji ya kasa zaunuwa, yan bala'i ne a kanta. Shikenan ta koma gidan miji ta zauna. To kaga akwai irin waɗannan abubuwan. To shi yasa in aka fahimci sun zo suna kuma zaune a gidajen mutane, to karatun Kur'ani generally yana da kyau.
Na'am.
Yana da kyau a tsaftace gidan.
To me ya dafa inda mutanen gidan ya kamata su yi misali baya ga karatun Ƙur'anin kuma akwai wani ko turare da za su yi amfani ko wani abu dai ko wata bishiya ko saiwa ko wani abu misali ƙari ga wannan?
Yau. Yauwa, to kaga daga cikin turare akwai atyabul tib almisk.
Na'am.
Mafi ƙanshin turare, mafi kyan turare shine almisk, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kanshi ma jikin shi yana fidda ƙanshin misk.
Mm.
Yauwa, miski turare ne wanda yana da daraja. Imam Ibn al-Qayyim ya ce ya kai guda 8.
Shi turaren miski ɗin.
Eh, kala kala kala.
Kala kala ya kai kala 8.
Eh, akwai miski yanzu in zaka siye shi ya kai miliyan 1. Kuma ɗan ƙaramin roba ne haka za a baka shi.
Ya kai miliyan 1.
Ya kai miliyan 1. To shi Ibn al-Qayyim ya faɗe su daraja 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 daraja.
Ikon Allah.
Shi kuma asalin miski wannan wuyan, wannan layan nan da ke wuyan barewa, a nan ake tatso shi.
Na'am. A jikin barewa, a wuyansa, wannan ƙululu.
Kwarai da gaske. Eh, wannan ƙululun.
Na'am.
Lokacin da nake Egypt akwai wata mata baturiya ba Amurkiya, ina mata ruƙaya.
Mm.
Sai Sai na ce mata ai sai mun je mun nemo miski. Mun nemo miski. Ta ce to mu je mu nemo miski. Muka fita neman miski. Sai muka je shagon wani attar, irin masu sai da turarruka, masu sai da kayan koli.
Mm. Mm.
Sai muka ce muna son miski amma mai kyau.
Mm.
Sai ya kawo mana jini. Na ce to ai wannan jini ne. Sai ce sunsuna ka ji. Sai na sunsuna, sai na ji ƙanshi. Ƙanshi mai ƙarfi. Sai ce to wannan a cikin wani burgami ya kawo mana shi. Ya ce to kaga wannan shine asalin miskin barewa. Amma masana'antu suna zuwa ne sai a cire jinin. Saboda in aka tashi tatsewa dole kaga dole zai biyo jinin ai.
Za su taho da turaren da jinin.
Yawwa, eh, to amma su masana'antu suna tatsa jinin ne sai a mai da shi sai a mai da shi turare.
Turaren kawai.
Sai na ce to ai mu kuma wannan muke so. Sai ce wannan za ku iya siya? Muka ce eh, za mu iya siya, muna mu we are ready.
Shi wanda babu jinin. Shi mai jinin.
Shi mai jinin muke so.
Eh.
Eh, tunda shi ne original din, shi ba a taɓa shi ba.
Na'am.
Ina ganin a lokacin mun biya shi kuɗi ya kai $1,000.
$1,000 ya yawansa yake?
$1,000. A'a, $1,000 to.
A'a, yawan shi turaren.
Eh to yawan shi zai iya kaiwa kusan lita 1.
Na'am.
Zai iya kaiwa kusan lita 1.
Mm.
Matan lokacin yana gaya mata, na ce to wannan mai kyau ne kuma ga kuɗin shi. Ka san bature shi abin da ya zo yi shi zai yi.
Na'am.
Kawai shi kenan ya zama kuma shi ne maganin ta, kuma da shi ta amfani da shi har Allah ya bata lafiya. To miski mai kyau yana da kyau.
Masha Allah. Shi aka sami miski ɗin ya za a yi da shi a cikin gida?
Eh, a rinƙa shafawa.
A jiki?
A rinƙa shafa shi a jiki. Sannan eh, lokacin kwanciya a shafa shi.
Lokacin kwanciya ko kuwa?
Sannan a rinƙa yin room freshener da shi.
Na'am.
Eh, ka san akwai ɗan wasu abubuwa da ake fesawa da suke ɗan sa ɗaki yayi ƙanshi.
Mm.
To yana da kyau in za a yi a sa miski ko a sa wardi. Wardi shine rose flower, ko a sa ambar ko a sa oud.
Na'am. Mm.
Waɗannan turaruka suna da albarka. Ni na ba taɓa ba da labari a nan aikin hajji da muka je 2009.
Mm.
Ni da abokina Malam Isa mun sai miski guda huɗu. Akwai miski da muke siyan shi na muna ruƙiya da shi, miskul Ka'aba.
Mm. Mm.
Na sai guda huɗu, muka duba muka ga a wannan a irin namu ne na Najeriya, muka sunsuna muka ji. Muka ce to tunda za mu je ɗakin Ka'aba ne bari mu ɗan shafa mu je mu yi ɗawafi. Sauran na zuba aljihuna, da muka yi ɗawafi muka zagaye Ka'aba. Da muka dawo ɗaki wai mu fito da miski mu shafa, gaba ɗaya an zuƙe shi.
Garin yaya?
Shine sirrin kenan. An ɗauke shi babu miskin, muka fito da shi muka duba sai muka ga sai kwalba kawai. Na duba aljihuna ko zan ga jirwaye na mai, babu.
Ko ya zube?
A lokacin marigayi Albani na nan, sai na gaya mashi. Sai ce to ai yana daga cikin sirrin Ka'aba. Al'amarin Ka'aba sai Allah shi kaɗai ya san sirrinta. Ya ce kaga wannan miskin kuma irin shi ake sawa Ka'aba ɗin.
Ikon Allah.
To ni da na ga haka sai na ce to wannan turaren ba turare ba ne na wasa. Ba abin ai wasa da shi ba ne ba.
Mm. Sai ka ƙara sowa.
Sirrin shi yana da yawa. Wani sirrin shi ma ba za ka iya fahimta ma menene ba. Kai dai kawai ka bar ma Allah kayan shi.
Mm.
To miski in zai yiwu a samu miski mai kyau. Yawwa.
Sai a shafa a jiki in za a kwanta.
Yawwa yanzu eh ba za ka gane bambance bambance miski ba sai ka je Saudiya wurin masu sai da turarruka. Za ka kai da kanka za ka ji an ce maka wannan kuɗin shi kaza, sai ka ji wani kuɗin kuma ya yi tashin hawan zabi. To haka za a gansu daban-daban daban, kuma sai ka san su na kowanne za ka ji irin ƙanshin shi.
To bayan miski meye kuma mutum zai yi amfani da shi wajen dafa'i ko ya kare kansa da gidansa daga shaiɗanu?
To eh, to shi banda karatun Kur'ani da azkar da irin su turaren miski, yawwa, kaga shi daga cikin hikimar ma turare daman shi shedani baƙin aljani daman baya son ƙanshi.
Mm. Na'am.
Eh, to dole ma zai nisanci gidan. Daga cikin abu akwai amfani da abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu.
Mm.
Misali kamar irin su habbatu sauda,
Mm.
ta'ammali da shi. Misali kamar irin su amfani da su zaitun, olive oil.
Na'am. Na'am.
Yawwa, eh, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku ci ku ci ku sha daga kulli zaita wa dakhinu bihi. Ku ci kuma ku shafa a jikinku domin shi daga cikin itace ne mai albarka.
Na'am.
Yawwa, akwai hadisai waɗanda ba su inganta ba suna cewa in mutum ya sanya shi tazaran mutum tsakanin shi da sheɗan tazaran zira'i 40 ne tsakaninka da sheɗan.
To wanda ake sawa a cikin wuta fa, wasu turaruka da ake sawa a cikin garwashin wuta su kuma fa?
Eh to A gaba ɗaya turare mai ƙanshi aljani baya son shi, musamman baƙin aljani baya son turare mai ƙanshi. To amma in ya kasance waɗannan turarukan da ake amfani da su, za ka samu hatta masu haɗa irin turarukan nan na wuta, za ka suna haɗawa da irin waɗannan turarukan da muke maganan su.
To aka makalla wajen aiken nan, wani lokaci za ka ga wata ta ce maka mai gidanta ya ce tana wari, ko kuma ɗakinta na wari, ko gadonta na wari. Wannan ma akwai sa hannun su mutanen ɓoye a ciki?
Ƙwarai da gaske akwai
To in akwai sa hannunsu, menene maganin da zai taimaka ma wacce ta tsinci kanta irin
wannan abin. To na farko akwai baƙin aljani duna ko na kada.
to
Shi na kada baƙin aljani ne wanda yana da alaƙa da mahaukata da wurare marasa tsafta. Na shi kashi ne ma abincin shi,
Shi duna na kada?
na kada. Eh, ko mafaɗaci ne. Shi za Bahaushe ke cewa zan hau ma na kada.
Na na'am.
In zai faɗa da kai ce zan hau ma na kada. To mafaɗaci ne. Akwai irin su duna, akwai irin su masharuwa. Irin su duna su ake turowa da wannan farraƙon. Baƙin iska ne wanda shi komai nashi baƙi ne, banda haƙoransa da idanunsa, amma komai nashi baƙi ne. To su ake aikowa da irin wannan farraƙon. Irin kuma wannan farraƙon sukan yi shi ne da jaɓa.
Jaɓa.
Sai a sanya ma mace warin jaɓa.
Oh,
Idan mijin mai kunya ne ba zai gaya mata yana jin warin jaɓa ba. Sai dai ya ga yana kakkau da kai, in ta yi magana yana nesa nesa da ita.
da ita.
To suna haka. Sukan sanya musu warin gwano. Abubuwa daban-daban. Akwai wata mata da muka yi ma ruƙaya, da muka yi mata ruƙaya shekara da shekaru da suka wuce. Ya kai ga cewa an sa mata wannan wari ɗin na jaɓa, kuma wannan warin ma bai isa ba, sai da ya kasance ta gabanta, ta al'auranta, tsutsotsi ke fita.
Subhanallah.
Tsutsa ke fita ta gabanta.
Subhanallah.
Duk asibitin duniya an je an kasa gane wani irin mystery ne wannan. To sai muka kama duna a jikinta.
Aljini.
Aljani muka kama shi. Muka ce ya ce ni ma wallahi so nake ku kwance ni. Dan an ɗaure ni a jikinta.
To.
Ya ce to ni yanzu dama an aiko ni ne a rinƙa lalata da ita. Ya ce to ina zan iya lalata da ita tana fidda wannan ƙazantan a jikinta. Ya ce ina son in je ku sake ni, ni ma in je in ci gaba da.
Subhanallah.
Ya ce ina da mata da yawa. Ce matan ka? Ya ce ina da mata ɗaya a India, ina da wata a America, ina da matan mutane ne ba. Sai dai kawai mace kawai ta ga ta yi mafarki kawai abu ya zo sadu da ita. In ya gama da ita yau, gobe za shi India, jibi za shi nan. Ya ce to ina da mata da yawa, an zo an ɗaure ni a jikin wannan baiwa Allah. Ya ce ni ma da za ku kwance ni.
Subhanallah.
Muka ce to menene da me aka ɗaure ka? Ce asiri ne. A gidan kishiyarta aka yi mata. Gidan da ta baro. Dan auren ma ya dole sai da auren ya mutu.
Au, ba ma gidan da take aure ba ne.
A gidan da take aure ne, amma dole auren ya mutu saboda wannan lalurar nata.
Na'am. Na'am.
Kaga ai ba namijin da zai iya zama da mace haka.
Na'am.
To shine sai ya ce to aljanin zai ce sai an tafi. Aka je aka tashi aljanin akan matan daidai lokacin, sai aka ce ya nuna wurin, yana nuna wani wuri, aka rinka haƙi, aka rinka haƙi, aka rinka haƙi. Ya ce a ci gaba da haƙi, mun ɗauka ƙarya ma yake yi, ka san aljanu da ƙarya.
A yi ta haƙawa.
Eh, a ta haƙawa yadda ka san za a haƙa rijiya. Wallahi ƙarshe duk abin da ya faɗi sai gashi nan, ga kan ɓera, ga kan ɓera, ga kan mage. Ɓera da mage suna haɗuwa?
Ba sa haɗuwa.
To sai ga su nan da allurai da waye da waye aka cire. Ya ce to ni ma kun ga yanzu tunda kun cire ni ma yanzu sai in yi hanya ta. To wani lokaci ana ɗaure su masu sihirin, shi yasa shi boka yana bauta ma babban ifritin aljanu wanda sharrinsa sai shi kuma kaɗai yake da irin wannan sirrin, yana da wani irin siddabaru wanda shi da bokan suke sharing.
Subhanallah.
Shi bokan ya san abin da shi ifritin yake so a wurin shi, shi kuma duk abin da ya nema zai mashi.
Shi ne sharaɗi.
Shi ne sharaɗi.
A cikinsa akwai wanda yake takalmi da Qur'ani. Izifi 60, izifi 30 a kafa ɗaya, izifi 30 a kafa ɗaya, ya shiga ya je ya zauna akan masai. In dai ya haka, to ya samu abin da yake, za a yi mishi duk abin da yake so.
Mm.
To irin waɗannan bokayen, irin waɗannan manya-manyan aljanin, shi za wani bokan yanzu ya ma raina aljanin da ke tare da shi, yana neman manya-manya ne.
To
Yana yawo yana neman manya-manya yadda zai rinka manya-manyan ayyuka.
akramakallahu, me ya kamata mace ta yi wacce ta tsinci kanta irin wannan bayani da muka yi na warin ɓangare na jikinta ko warin inda take zaune da sauransu?
To na farko dai bayan imani da yadda da Allah da kuma azkar,
Mm.
to sai ta fara ɗaukar mataki na rabuwa da abin da ke tare da ita.
Na'am.
Za ta iya yin sabulu.
Sabulu wannan na wanka?
Ta kwaɓa, ta samu sabulun salo,
Mm.
ta kwaɓa man habbatus sauda da man gero.
Mm.
Man gero shine castor oil.
Mm.
Za ka ji shi yana da ƙauri, yana da ƙauri mara daɗi.
Na'am. Mm.
In ta kwaɓa shi ta rinƙa wanka da wannan,
Su uku.
ta rinƙa wanka da shi, jikinta zai fito in zai yiwu.
Na'am. Da soso ko ban da soso?
A'a, da soso ya zama shine sabulun wankanta.
Na'am. Shi ne sabulun wankanta.
Yawwa.
Mm.
Na biyu, ta yi ƙoƙari ta fitar da abin da aka sanya mata a cikin jikinta.
Ya za a yi ta fitar da shi?
To sai ta samu sana makki ko ta samu castor oil. Shi dai wannan man gero.
Mm.
Shi man gero irin namu na Islamic chemist,
Eh, akwai na gida akwai na waje.
akwai na asibiti.
Wanne za ta samu?
To gaskiya dan sauƙin amfani ta nemi na asibiti ko na waje.
Na'am. Mhm.
Saboda shi bai da ƙauri, shi zai sanya ta shiga bayi ne.
Na'am. Na'am.
Ko ta samu Epsom salt, gishirin Epsom,
Na'am.
ta ɗan zazzage ɗaya a ruwan zafi, ta yi ruƙiyya a ciki, ta sha, za ta ta zawo.
Na'am.
Yauwa. Ko ta samu, ok, na kawo sana makki ko?
Ka kawo sana maki.
Yauwa, sana makki, castor oil ko shi wannan Epsom ɗin, Epsom salt, ta same shi.
Mm. Na'am. In ta samu ɗaya daga cikin ukun yayi ko sai ta haɗa su duka?
A'a, za ta iya idan tana da taurin ciki.
Mm.
Akwai masu taurin ciki wanda in suka sha sana ko suka sha biya musu aiki, sai su haɗa duka.
Mm. Na'am.
Ɗan daidai wa daida. Dan kar a sha shi da yawa, kuma in aka sha shi da yawa za a iya galabaita.
Na'am.
To amma wallahi da yawa in muka gaya musu haka, sukan zo su ba mu labarin abubuwan ban al'ajabi da ya fita a jikinsu.
Daga jikinsu.
Akwai wanda ta ce ta rinƙa fidda kiyashi, akwai wanda ta rinƙa fidda ƙusoshi, akwai wanda ta rinƙa fidda duwatsu.
Ita da kanta. Kuma ita da kanta ta haɗa da kanta kuma ta sha.
Ita da kanta. Ta sha da kanta, ba wai mu ba mu muka haɗa mata ba.
Mm.
Akwai wanda ta fidda wani abu kaman ƙadangare a jikinta. Akwai wanda ta fidda yashi. Akwai wanda ta fitar da maciji. Duk abubuwa daban-daban.
Subhanallah.
Shi yasa kaga tsafi a West Africa. Akwai wani littafi, Allah ya ji kan Alhaji Bello Damagun.
Amin.
Allah ya ji kan shi.
Amin.
Akwai bidiyo da ya taɓa bani, Journey to the Beyond. Turawa ne suka zo suna bincike akan sihiri, wai sihiri da gaske akwai shi. Suka zagaye duniya da kyamara ɗinsu, da suka zo West Africa, a nan ne suka ga sihirin da ba su taɓa ganin irin shi ba a duniya.
Su kansu Turawan.
Wallahi ana cewa Indiya suna tsafi ko?
Mm.
To wallahi voodoo, sihirin voodoo, sihiri ne na maita.
Mm.
Sihiri ne da ake mutum mutumin mutum. Yanzu in za a yi farraƙo tsakanin mata da miji, sai a ɗauki hoton matan, a ɗauki hoton mijin, ko kuma a je a mutum mutumin su.
Mm.
Sai ya zama cewa an kakkafe su da allurai ko da wani abu. To in matuƙa wannan abun na nan, to ba za su taɓa zama lafiya ba.
Mm. Na'am.
To sihirin voodoo kenan. To sihirin voodoo a West Africa aka fara ƙirƙiransa. Shi yasa a duniya ba masu sihirin voodoo irin 'yan Brazil. 'Yan Brazil kuma usul ɗinsu asalinsu 'yan West Africa ne. Asalinsu baƙaƙensu. Asalinsu duk daga West Africa suke. Kaga West Africa nan namu?
Mm.
To babu inda ake siddabaru kamar nan. Saboda a cikin wannan documentary ɗin, turawan nan suka je suna so su wai su ga tsafi da idonsu. Wani mutum wai yana iya zama akan iska, suka ce suna so su gani. Yace ba zai yiwu ba sai bayan magariba. Suka jira shi da kamera ɗinsu. Wallahi a gaban su gan shi ya zauna kan iska.
To a nan ne ake sihiri mai sunan sihiri, ba wai dabara ba ko kuma rufa'ida ko a'a, sihiri mai sunan sihiri, tsafi. Kaga West Africa, to wala da wuya ga inda ake shi yasa mu da muke ƙoƙarin kare wannan abin muna ganin abin al'ajabi.
Ka ce wata ma kiyashi take gani.
Wallahi kiyashi. Kai, akwai yarinyar da ta zo da na bata magani, wallahi jariri ya faɗo a jikinta.
Kuma ba ta da ciki?
To sai ga jariri ya faɗo.
Tana da ciki dama ko ba ta da shi?
Barkaci Malam Abdulrahman.
Eh.
Ta zo al'ada ya ɗauke.
Na'am.
Kuma yarinyar salaha ce, in za ka sanya yatsa a hannun a bakinta wala ba ta tauna. Sai ga jariri ya faɗo. Sai maman ta fashe da kuka ta ce min ai daman wani boka ya ce zai mata ajiya, ajiyan da sai ta ji kunyan duniya da lahira.
Subhanallah.
Ka san wallahi a lokacin ban yadda ba, Malam Abdulrahman. Ban yadda da cewa wai wannan abin da ya fita a jikinta wai ajiya ba ne. Kawai
Kenan ba ciki ba ne, ajiya bokan yi mata.
Eh, amma ni a wajen sai na ce ke malama, ke dai je ki ɗauki abin nan ku je ku ɓoye shi, ko ku bar ma bari babanta ya sani, dan in babanta ya sani ke za ki shiga cikin rigima. Har ina wasu wasi na ce to wannan yarinyar kuɗi ta je ta yi wani abu ne dai ba a sani.
Mhm.
Wallahi sai bayan shekara 15 sai yarinyar sai ran nan sai gashi ta dawo da wani matsala daban.
Bayan shekara 15 ta ƙara dawowa wurinka.
Da na Yanzu da na mata addu'a sai gashi tana aman ƙusoshi.
Bayan shekara 15 ɗin da ta zo?
Eh, to sai yanzu ne na yadda na bayan ma gaskiya ne.
Allahu Akbar.
Yanzu na yadda wanda na gani a bayan ajiya ce.
Kenan tun lokacin ba a batta ba.
Ba a bata ba.
Shekara 15 ba a batta ba.
Ba a bata ba. Tana aman ƙusoshi.
Inna lillahi.
To wallahi haka zaka ta ganin abubuwa na ban mamaki da al'ajabi. Wani abun yadda ka san kana kallon shi a fim. To shi yasa sihiri a West Africa sai a hankali.
Akan makallahu kamar shi abin da ya shafi haihuwa abu ne daga Allah.
Mm, mm,
Wani hakan nan zai bar shi ko namiji ko mace babu haihuwa.
mm,
Wani kuma akan ce rashin haihuwan yana da alaƙa da aljanu.
mm.
Wannan magana gaskiya ne?
Haka ne, gaskiya ne.
Me ke ya suke yi?
Yauwa, na farko akwai namiji yakan iya samun aljana mace da take aurarsa, ashika.
Mm.
To za ta tsinka maniyyinsa ya zama yana da low sperm count ko ma ya zama yana da zero sperm count.
Na mara amfani.
Mara amfani. Zai zama sperm ɗin shi ba zai iya haihuwan ɗa ba. To amma ita a duniyar mafarki da inda take haɗuwa da shi zai ta ganin 'ya'yansa da yawa. Kishi ne na aljani akan bi so ɗan adam ya samu ƙaruwa ko ya samu zuri'a da wani in ba shi ba. To hakan na mace, mace ma takan iya samun aljani namiji wanda kullum yanzu akwai matan da na sani, akwai matan ma da na sani ba ma wai mata ba.
Ba ɗaya ba.
Wanda ita tana zaune haka yadda muke hira da ita, tana zaune sai dai kawai ka ji ta yi ɗif ta yi shiru, aljani ya zo yana saduwa da ita.
Da rana.
Da ido ido kirikiri.
A cikin mutane.
A cikin mutane sai dai kawai ku ji ta yi shiru, ku ta magana dai ba za ta ce muku komai ba. Sai ya gama tashi ta je ta yi wanka. Akwai wanda ƙa'ida ne kullum aljani sai ya mata haka. Akwai wanda kuma sai a mafarki yake zuwa mata. To amma in ana ba su taimako, ana ba su magani, daga cikin abin da ba sa so, abin da ya fi tasiri a kan shine turaren miski.
Na'am.
Ba sa son turaren miski.
Idan mace tana sa turaren miski, aljanin ba zai zo ba.
Eh, sai ta rinka shafawa a gabanta da bayanta.
Na'am.
To aljani ba zai lalata da ita ba.
Na'am.
Eh, wasu malamai sun ƙara ta sa a kan nonuwanta, cibinta, da bakin yatsunta na hannu da bakin yatsunta na ƙafa da leɓanta
Na'am.
da kunnuwanta da gabanta da bayanta.
Mm.
To sun kawo cewa to in dai akwai wannan, to shi wannan aljani baya so. Shi yasa shi aljani in dai ashik ne, daga cikin abin ma da nan da nan ake halaka shi akwai turaren miski.
Na'am.
Yanzu nan za a halaka shi da shi. Sai dai in miskin ba mai kyau ba ne.
Na'am.
Yawwa. Shi yasa wani ma akwai wani lokaci da wani ashik ya matsa ma wata mata. In muka kawo miskin, wani miski ne nake kawowa mai tsada a lokacin. Tunda ko a lokacin kusan shekara 10 sha wani abu. Wannan turaren miskin ina ganin ya kai kusan 50,000 a lokacin.
Mm.
In aka so turaren aka bayar, wala kafin safe sai dai kawai a zo a tadda holokon wannan ba komai a ciki.
Kamar yaya?
Sun tsotse, sun kwashe. Ma'ana ai tun daga ga haka wannan turaren zai mata aiki kenan.
To sai su ɗauke shi su aljanu.
Eh, sai a kwashe turaren. To a karo na uku ne da maga ana ta siya, to da yake shi ma Allah ya sa mijin matan shi ma mai hali ne.
Mm.
Kuma ba mu muke ce mashi ya ɓata ba, shi yake zuwa ya ce mana ya ɓata.
Allah sarki.
To kaga ya yarda da abu.
Mm.
To na ukun da muka aka yi na farko, aka yi na biyu, na uku sai muka karanta ma turaren ayatul hibs.
Mm.
Duk inda Allah ke magana akan hibs, wa hibzan min kulli shaytanin marid wa hafiznaha min kulli shaytanin marid, duka muka karanta muka tuba, shikenan fa turare ya tsaya.
A karanto wurin. To akramakallahu, a wancan zama da muka yi na farko, ka ce hatta ciwon ƙanjamau ko AIDS da ko ƙanjamau shi ma akwai wanda aljanu ke kawo shi.
Haka ne.
Shi cikin jinin da suke gurɓatawa kenan.
Eh to, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana yajri fi ibni adam majrad dam. Aljani na tafiya a jikin mutum a hanyar jini.
Mm.
To ma'ana aljani yana da alaka da jinin mutum fiye da yadda kowa ke da alaka da shi. Shi nan ne hanyar tafiyarsa.
Na'am.
To duk da cewa na san akwai waɗanda wani karya ce, wani kuma kai an je an duba shi an ce na da ciwo, ce ba aljani ne kaza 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 kaza.
Yau to
Ba komai za mu makala ma aljani ba.
ya mutum zai iya gane ciwon AIDS na aljani da kuma wanda ba na aljani ba?
To ciwon AIDS kuma kowane irin ciwo, kowane irin ciwo.
Ko ka ce har ciwon siga ma, ya mutum zai iya gane na aljani da wanda ba na aljani ba?
Yawwa. Shi idan akwai aljani a ciki,
Mm.
na farko za a ga akwai mafarkai.
Na'am.
Mafarkan da suke da munasaba da wannan ciwon a kulli yaumin za ka ganin wasu halittu suna ƙoƙarin su cutar da kai ta wannan hanyar.
Mm. Mm.
Misali ana son a ɗibi jininka ko a zuba maka wani abu a cikin jikinka ko wani abu mai kama da haka. To wannan zai nuna mutum yana da aljani. Ma'ana dai in dai mutum ma na da aljani kawai a jikin shi, sai aka samu yana da wata cuta irin wannan.
Mm.
To ya kamata a tuhumi waɗannan aljanun. A tuhume su yaya aka yi samu wannan ciwon. Wani lokaci zai iya yiwuwa su ne suka kawo mashi tsaraban ciwon cikin jikin shi. Wani lokaci zai iya yiwuwa ba su ba ne ba. Maybe kowanne na zaman kansa ne.
Mm.
Eh. To abu na biyu ya zama cewa jiki bai karɓar magani. Ana maganin yau tunda yanzu masu ciwon AIDS a da ne yake zama ya zama ciwo mai haɗari.
Amma jikin bai amsa. Matsala. Mm.
Amma yanzu ciwon AIDS ya zama ciwo mai haɗari ba.
Mm.
Wani ma mai ciwon AIDS ma sai ya rayu ma lafiyayyen rayuwa ma fiye ma da wanda ma bai da shi.
Mm.
Wani ma har ya mutu kai kuma ga Allah ba a taɓa ma sani yana da ciwon.
Mm.
Yawwa. To kaga yanzu akwai magunguna da ake sha da sauransu.
Mm.
To amma
In ya zamana jikin mutum bai amsan su.
jikin mutum ya ƙi an san magani. An canza wannan, an canza wannan, an canza wannan. Kuma ga abin da aka ce a jikin mutum. To ana ganin haka to sai a ce to wannan ciwon akwai magana.
To akramakallahu, kafin mu buɗe layi, ko malam zai karantar da mu wani rigakafi na gama gari wanda zai zama kariya ga ɗan adam tsakaninsa da shaiɗan misali.
Eh, na gama gari.
Na'am.
To.
Wani dafa'i misali da mutum zai iya haɗa ko ya yi shi da kansa magani, yawwa.
Kamar magani? Eh, magani kenan ba addu'a ba.
Da addu'an da magani duka malam ya haɗa mana.
To. To ni akwai wani magani da zan gaya ma mutane.
Mm.
Yana da amfani sosai. In mutum ma na da abin rubutu ya ɗauko ya rubuta.
Mm.
Na farko akwai hayaƙi.
Mm.
Mutum zai samu habbatus sauda.
Mm.
Ɗaya kenan. Garin habbatus sauda.
Na'am.
Samu garin tafarnuwa.
Mm.
Ya samu garin heltit.
Mm.
Heltit wani magani ne, warin shi ya fi tafarnuwa wari.
Ya fi tafarnuwa wari.
Ya fi tafarnuwa wari.
Ana ci?
Eh, ana ci. Larabawa suna cin shi a matsayin abinci.
Na'am.
Suna kuma magunguna da shi.
Mm.
A samu baƙin kajiji.
Na'am.
Kajiji baƙi.
Mm.
A samu wannan abun mai sunan shi ne tazargade.
Mm. Biyar kenan.
Biyar kenan ko?
To sannan a samu ƙishirin rumman, ɓawon rumman.
Na'am. Mm.
A samu farar wuta ‘yar kaɗan, sulfur kenan.
Mm. Mm.
A samu man habbatus sauda.
Mm. Takwas kenan.
A samu man zaitun.
Na'am.
A samu man tafannuwa.
Mm.
A samu ruwan kal, khal tuffa.
Na'am. Mm.
Kaga waɗannan ko?
Guda 11 kenan.
Yawwa. A samu na'ana'a.
Na 12.
Yawwa. A samu kan tsaure, wani itace ne.
Mm. Na'am.
Eh, in babu shi ba bai zama dole ba.
Na'am.
To waɗannan gaba ɗaya.
Ya za a yi da su?
Yawwa. Wanda suke sandararru ne a ciki a dake su su zama gari.
Na'am.
Su kuma waɗanda suke na ruwa ne sai a kwaɓa su da su gaba ɗaya. In aka kwaɓa su
A kwaɓa garin da wannan ruwan.
da wannan ruwan, eh, amma ya zama garin ya fi ruwan yawa.
Na'am. Na'am.
Wannan shine hayaƙi. Eh, akwai abubuwa uku da akwai abubuwa biyu da ban faɗi ba a cikin wannan haɗin.
Na'am.
Za a samu barkono ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, da gishiri ɗan kaɗan a sa, a yi hayaƙi da shi.
Mm. Mm. Na'am. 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 Da shi garin kenan.
In ana so, eh, shi garin kenan. In ana son a ƙara mashi kaifi sai a ƙara da man gero.
Mm. Mm. Na'am.
A yi hayaƙi da shi. Wannan hayaƙin duk iskancin aljani dole ya barka in Allah ya yarda.
Ko da kawai a yi hayaƙin a sa a gida kawai a bashi, duk inda yake a gidan sai ya fita.
A sa shi kawai zai fita. Ko bai san Allah zai fita in Allah ya yarda. To abu na biyu da zan faɗi shine idan aljani ya ƙi fita, an ya ƙi fita, baƙi ne sosai. A samu man zaitun,
Mm.
a samu man tafarnuwa,
Mm.
a samu man habba,
Mm.
a samu hiltit a yi garin shi, a zuba a cikin wannan man.
Na'am.
A samu farar wuta kaɗan a zuba a cikin wannan man.
Mm.
A samu kussul hindi a zuba a cikin wannan man.
Mm.
Kaga an zuba waɗannan abubuwan ko?
Na'am.
A haƙa rami, a samu wuri mai zafi inda rana ke dukan wurin, a haƙa rami, a birne shi, a bar shi ya sati 2 a cikin rami.
Mm. Na'am.
Kar ma a waiwaye shi sai bayan sati 2. A sanda za a ɗauko shi za a ji ya dafu.
Na'am. Zafin rana ya dafa shi.
Zafin rana ya dafa shi ya jirkita shi.
Ba sai an sa wuta ba.
Yawa wannan laƙani ne da Imam Suyuti ya kawo a cikin Ar-Rahmatu fi Tibb wal Hikma.
Na'am.
To in aka kawo, kai kanka kana kawo shi kusa da hancinka zaka ji kai kanka baka iya tsayawa. To sai a shafe jikin mara lafiya da shi. To wallahi ko an riga an ɗaura mutum ne, sun riga sun mutum, ka san akwai wanda zaka an gaba ɗaya an ɗaure shi gaba ɗaya yana kwance.
Mm.
To a shafe jikin shi a kwana 3 ana yi, wallahi za su sake shi. Allah ya yarda.
Insha Allah. Allah.
Ko aljanu ne ko mayu ne ko wane ne.
Allah ya saka alkhairi.
Amin amin insha Allah.
Ya isa haka, bari mu buɗe layi malam. Jama'a masu kallon mu da sauran malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna tare ne da malaminmu Malam Ibrahim Sufi, masani akan cututtuka da kuma magunguna, cututtuka da kuma magungunan addinin Musulunci, wanda kuma ya mana karatu akan alaƙar mutum da aljani zama na biyu bayan mun yi zama na farko da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi, abin da ya karantar da mu Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi ya kuma ƙara kare mu daga sharrin ɓoye da na bayyane. Yanzu lokaci ya yi da za mu bar mai kallo da kuma saurare ya kira idan yana da buƙatar ya ma malam tambaya ko neman ƙarin bayani. Za kuma a yi amfani da lambobin wayan da muka saba badawa, su ne 08133231953 da kuma 08132626360. Sai kuma lambar wayar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, wato lambar wayan 'yan wajen garin Kaduna ita ce 08023637262, wato 0802363 7262. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Idan ko mutum ya kira, ya rage akwatin talabijin ɗinsa, domin wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya yi, sannan kuma ya jira amsa daga bakin malam gwargwadon fahimta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ana Ibrahim, barka da yamma.
Barka da wa ke magana?
Sunana Abubakar Musa, na kira wa daga Sabon Gari Gasa.
To Abubakar Musa, muna tare da kai, mece ce tambayar ka?
Ina wa malam barka da zuwa, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin amin.
Allah, game da turaren miski ɗin nan da malam ya bayani a kan shi.
Na'am.
Nakan ji an ce kamar kala biyu ne, akwai fari akwai ja. Da Allah yana so malam ya kara min bayani a kan shi, wanne ne aka ya kamata mutum ya amfani da shi wanda ya shafi magana aljanu din.
Na'am. To insha Allah malam zai amsa maka malam.
Allah mai da malam gida lafiya, Allah ta shi ku lafiya.
Malam Abubakar. Amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Malam daga murya ka ba ma ji sosai, wa ke magana?
Daga Gombe ne Alhaji Sidi.
Alhaji Sidi daga Gombe?
Daga Gombe.
Na'am.
Daga Gombe, daga Gombe.
Eh, na ji daga Gombe, me sunanka?
Sunana Alhaji Abdullahi Abubakar ɗan Gida.
Alhaji Abubakar, Alhaji Abdullahi Abubakar daga Gombe. Mecece tambayar ka Alhaji Abubakar Abdullahi? Mecece tambayar ka?
Ina malam fatan alkhairi.
Na'am, malam na godiya.
Saboda haka ni na ya
Na'am? Kace?
Ya mutum zai kara ajiya ko akwai na samu na a gida?
To insha Allah malam zai amsa.
Na?
Malam zai amsa maka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Maryam ne daga Kaduna.
Na'am?
Kuna magana da Maryam ne daga Kaduna.
To Malama Maryam, muna tare da ke.
Ina ma wa malam fatan alkhairi.
Na'am.
Da Allah ni lambar malam nake so za mu samu.
To insha Allah za mu gaya ma malam. Daga ina kika ce?
To shi kenan.
Daga Kaduna ko? Assalamu alaikum. Na'am? Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Umar ne daga Mina.
Umar daga Mina. Muna jin ka Umar.
Muna ma malam gaisuwa.
Na'am, malam ya amsa.
Tambaya na shine kamar yanzu haka ina Mina ne.
Na'am?
Yanzu haka ina Mina.
Na'am.
Ko za mu iya samu lambar malam?
To insha Allah za mu tambayi malam nan insha Allah.
A Kaduna malam yake ko a Zaria?
A Kaduna yake.
A Kaduna.
Na'am.
Allah ya yarda. Lambar nake so.
To za a baka insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Yawa, ana magana Usman Yakubu daga Abuja Yanya.
Wane?
Usman Yakubu daga Abuja Yanya.
Usman Yakubu. Muna tare da kai Usman Yakubu daga Abuja, Nyanya a Abuja.
Allah, ni ma ina son lambar malam saboda ina da wata yarinya haka lokacin da ta taɓa zuwa unguwarmu nan Kano, ta zo sai ta zauna jikin wata bishiyar to suka shiga jikinta. Da suka shiga jikinta muna ta magani muna ta magani abin sai ya yi sauƙi da kuma da malamin ya bar gurin ya tafi gida sannan abin ya ƙara tashi haka aka yi ta har sai aure Suke ta faɗa da mijinta, ya uwa ka uba ka, sai a yi ta yi, tana son shi yana son ta, aka auren, amma sai a yi ta samun matsatsu tsakanin su.
Za a baka namba in Allah yadda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni malam?
Lafiya lau, wa ke magana?
Saratu ce daga nan Kaduna.
Wace?
Saratu.
Saratu daga Kaduna. Mece ce tambayar ki, Saratu?
Tambaya na shine muna wa malam fatan alkhairi, daga nan kuma ina son lambar malam ne saboda da Allah maganar da ba zai yi mu yi shi ta nan.
To babu damuwa insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wa ke magana?
Barka da dare.
Barka dai.
Yawa, ina ma kowa fatan alkhairi da masu saurare tare da malam babban bako.
To muna godiya, wa ke magana kuma daga ina?
Daga Musbahu Lawal Danda.
Na'am?
Hello.
Misbahu Lawal daga ina?
Daga Kaduna.
To muna jin ka, Misbahu.
Eh, ina muku fatan alkhairi, sannan muna sauraron lambar malam da fatan alkhairi dai, ina fatan alkhairi da kowa da kowa.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Daga Maman Yusra ne.
Na'am?
Maman Yusra daga Kaduna.
To mece ce tambayar ki, Maman Yusra?
Wallahi malam, muna da yaro ne mara lafiya. Da dai lafiyar shi ƙalau, yana tafiya, yana wasan shi duk inda yake zuwa. Sai ya zo ya zazzaɓi mai zafi. Aka kai shi asibiti, aka sassa mai ruwa. To da ya ji sauƙi kuma sai aka lura da baya tafiya. Komai sai an mai, an yi maganin, an yi maganin, wallahi malam har yanzu shiru.
To kuma wannan sai dai ku samu lambar malam ɗin kenan.
To shi ke.
Eh, Allah ya bashi lafiya.
Za a samu lambar malam ɗin?
Eh, insha Allah za a samu.
To ina fatan alkhairi, Allah ya kai gida malam.
To amin amin, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da mai suna Bashir daga Maiduguri.
To Bashir, muna tare da kai, mece ce tambayar ka, Bashir?
To muna yawan malam barka da zuwa.
Na'am, malam Naji.
Mu muna da tambaya da shin wai aljanu akwai na gado?
A cikin aljanu akwai na gado?
Eh.
Shine tambayar ka?
Eh, shine tambaya.
To malam zai amsa insha Allah. To mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Na'am.
Malam, barkan ku da gobe.
Barka da yawa, ke magana?
Sunana Injiniya Hassan mai gyaran keke makeran kasa.
Na'am injiniya, barka da.
Lallai Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin malam injiniya.
Tambaya ta ga malam shine, Malam Abdulrahman, idan mutum yana ba da wa ana mai sauka alkur'ani, wannan ya isa ya kawo mai da duk wani sihiri da za a mishi, ko a'a an fi so ya karatun da kanshi, ko akwai wasu surori da malam zai babu a matsayin kan da kanti wanda aka so mutum ya dinga yi, kila Allah ya so Allah zai kare shi daga duk wani sihiri da za a mishi?
Lalle ya ba da a ƙarshen nan. Ina jin baka ji ba ko Malam Hassan injiniya?
Eh, gaskiya ban ji ba dai.
A ya ba da ƙwarai kuwa, na mishi tambaya kan hakan kuma ya ba da.
Kenan zan saurara ko da safe da ta Allah mai da ku gida lafiya.
To amin Malam Hassan, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Maman Sultan ne da Kafancan.
Maman Sultan daga Kafancan. To muna jin ki, Maman Sultan.
Mun ji daɗin bayanin malam, mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah mai da shi gida lafiya.
To, to amin amin, mu ma mun gode.
Mun gode.
Yawwa. Aha. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya gafarta wala an ana ina wa malam barka zuwa.
Na'am, barka dai, wa ke magana?
Kana magana da Bala Muhammad.
Ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Yawa. Kana magana da Bala.
To Bala, muna jin ka daga ina?
Kubo Local Gama. Dutsen Wai.
To mecece tambayar ka, Bala?
Wallahi ni ma ina buƙatar lambar malam.
To insha Allah za a baka.
Yawa.
To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Da wa muke magana? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Kar makalla, barka da dare.
Barka dai, Alhaji Musa.
To barka ne, muka fatan alkhairi.
Barka dai, muna godiya.
Kuma ne malam, barka da zuwa.
Na'am, malam na godiya.
To babu shakka malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Kuma an fahimtar da mutane abubuwa masu matuƙar muhimmanci.
Na'am.
To an gafata malam, kamar irin yadda irin kamar irin wani abu ya haɗa ka da sa'in sa irin haka da wani. Sai irin ya nuna maka irin cewa shi fa akwai abin da yake ganin zai iya yi. Kamar misali dai a ce mata ne da miji. To sai irin matar da ta ga akwai cutarwa a lamarin, sai ta nuna tana son rabuwa. To bayan rabuwa ɗin nan kuma sai mutumin daga baya sai zo ya mata wani kulumbotan da ba wani namiji da zai iya auren ta, misali wanda zai zauna kuma ya zama cewa aure da ita. To shin ana gafata malam, ta wannan hanya ake bi ta wajen a gano wanda za a ko kuma a karya dukan shi wannan kulumboto da ya mata, wanda ke ko da ita ba ta auren ba ta zauna lafiya da jikinta, ya kasance ta samu zaman lafiya da jikinta. Na fatan malam ya fahimci tambaya ta.
Insha Allah malam sai amsa.
To Allah ya kai malam gida lafiya. Allah ya sa za mu tashi lafiya.
Amin amin amin, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da Yusuf na ɗan Isa Kura, mazaunin Uku, jihar Plateau, Najeriya.
Hello, magana ka tana shaƙiya malam. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Da Hawa Kulu ne daga Kafancan.
Hawa, muna jin ki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Abdurrahman, barka da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Alhamdulillah, Abubakar Bello. Malam.
Na'am, Abubakar daga ina?
Abubakar daga nan Kawo, malam.
To Malam Abubakar, muna jin ka.
To alhamdulillah, tambaya na malam, abin da ya shafi kan haka.
Abin da ya shafi?
Malam da sai mafarki ba.
Eh.
Za a ga sometimes ka yi mafarki mara daɗi haka. Ko ka tashi. To sai ka ga abin da kai mafarki a kan yana son ya auku ga misali ko ya auku haka. Kuma me yake da alaƙa da irin wannan malam? Tambaya.
Ka ce?
Wani lokaci za ka yi mafarki
Eh, na ji wannan ƙarshen maganar ce ban ji ba.
Eh, sai ka to shi ne nake tambaya, yana da alaƙa da su shedanu ne ko gwado? Wani lokaci za ka ga malam Abdurrahman, ko kayi alwala ka kwanta da alwala kayi azkar, amma wani lokaci sai ka yi mafarkin da irin zai dame ka.
Na'am.
To in ka tashi kuma ba za a kai ba sai ka ga abin ya zo ya auku haka.
Eh, insha Allah malam zai amsa. Na fahimce ka sosai, Malam Abubakar.
Fata Allah malam ya amsa mana.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abdulrahman, kai da malam ina muku barka da aiki.
Barka da yawa, ke magana?
Kuna magana da Yakubu Manci Maduku.
Na'am, Malam Yakubu, muna tare da kai.
Yawa, tambayar da nake so in wa malam shi ne kamar mutum ne ya gina gidan shi sabon gida haka, sai ya sa aka saukar Qur'ani. Da ya sa aka saukar Qur'ani kuma zai iya siyan kamar irin wannan almiskin ya abin nan dai ba matsala ko kuma ya abin yake, shine nake so malam ya warware mu. Zai iya haɗa duka biyu?
Na'am, bayan saukan Ƙur'ani kuma a sa turare ko?
Eh.
To insha Allah malam zai amsa maka.
To Allah Ubangiji ya mai da malam gida lafiya, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin Malam Yakubu, mun gode.
Tashi lafiya.
Allah ya sa. Alaikum assalam.
Ina ma malam barka da zuwa.
Malam na godiya, wa ke magana?
AMD Jarumi ne da kanar Rigasa.
To Jarumi, muna jin ka, mece ce tambayar ka?
Yawa, wai kamar mutumin da in ya kwanta bacci sai ya mafarki ga wasu jama'a haka sun biyo shi haka a guje. To kuma in ya tashi sai ya ji shi bai da lafiya haka. Ko kuma a cikin jama'an ma sai ka gama har akwai wanda ka sani a ciki. To shi ma wannan yana da alaƙa da jinni ne, wasu sai su ce wai kamar mayu ne, wasu kuma su ce jinni ne. To menene gaskiyar lamari? Sannan kuma wai da gaske ne aljani baya mutuwa?
To a mun gode ƙwarai Jarumi. Kar makalla ka yi tambayar Jarumi.
Na ji.
Bari mu fara da ita.
To.
Da mafarki ya ga an biyo shi.
An biyo sa.
Eh, to za ka ce a kai?
Eh to wannan duka alamu ne na jinnu. Duniya, wato ita duniyar mafarki duniya ce wadda dukkanmu muna shiga ciki. Kuma duniya ce wadda a ciki ne muke iya samun alaƙa da waɗannan aljanu. Kai ba aljanu ba, har da matattu ma ana haɗuwa da su a duniyar mafarki. Allah yakan ba su izini, kamar yadda Imam Ibn Qayyim ke faɗi. Akwai wani malami zamanin su, shi baiwar da Allah ya mishi ma sai kana da wanda ya mutu tukuna sai ka zo ka bashi labari. In ka bashi labarin wanda ya mutu sai ya ce to me saƙonka? Idan saƙonka maybe kana ganin akwai wata dukiya ce da ya binne a wani wuri wanda ba a san inda ya binne ba. To shi malamin zai ganshi a mafarki, in ya ganshi a mafarki mutumin zai ce mashi ai dukiyan yana ƙarƙashin bishiya wuri kaza ko wuri kaza, ana tashi da safe ana duba kuma za a gani.
Allahu akbar.
To Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Kitabar Ruh.
Manya kenan.
To duniyar mafarki wata duniya ce ta fi duniyar nan namu da muke ciki faɗi. Duniya ce mai faɗin gaske. To a cikin wannan duniyar a nan muke haɗuwa, wani abin da muke gani a duniyan yanda ka gan shi haka yake. Wani kuma abin zaka a shedanu ne da aljanu. Wani abin kuma misalai ne za a rinka buga maka. Imamu Ibn al-Qayyim ya ce mala'ikan mafarki zai zo ya ta buga maka misali. To wannan misalin sai dole sai in ka tashi sai ka nemi mai fassara shi kuma. Misali za a ga abu kore, me amfanin kore? To kaga akwai ma'ana damuna mai albarka. Za a ga faran abu, me faran abu? Zaman lafiya. To wannan su ne duka ma'anoni. Za a kawo maka abu da siffan kala ko siffan dabba ko wannan yana da nashi fassarar.
To bari saboda mutum a tambayar suna da yawa akan makallahu ya kuma manci. Ya ce mutumin da ya yi sabon gida ya sa ya yi saukan Ƙur'ani ko ya sa aka yi masa saukan Ƙur'ani, sannan ya bi shi kuma da turare kamar yadda malam ya faɗa, babu laifi?
In Allah ya yarda, kaga wannan gidan zai kasance gida ne da aka tsare shi.
Na'am.
Tunda an karanta Qur'ani a cikin gidan.
Na'am.
To kuma da aka karanta Qur'ani a ciki, ba shi mai gidan kuma ya yi ƙasa a gwiwa ba. A'a, ya dage ya rinka raya gidan da karatun Qur'ani.
Na'am.
Alal aƙalla dai kwana 3 ne suratul Baqara, alal aƙalla.
Na'am.
Alal aƙalla.
Allah ya
Amma in mutum ya karanta Qur'ani gaba ɗaya, to alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai. Abubakar Kawo ya ce mafarke-mafarken da mutum yakan yi marasa daɗi haka suna da alaƙa da aljanu?
Eh, yawanci suna da alaƙa da aljanu. Wani lokaci kuma miyagu ne.
Na'am. Na'am.
Amma ina son in ja hankalin mutane, dan kayan mafarki da wani yana so cutar da kai ba shi ke nuna cewa wannan ɗin mugu ba ne ko yana maka asiri ko wani abu.
Na'am.
Aljanu da mayu suna taka sawun wasu mutane su je su cutar da wasu.
Na'am.
To a san da haka, sai dai in daman a ƙasa akwai ƙullalliya wanda kuma ƙullalliyan nan a bayyananna ce. To shine zaka iya yarda da irin wannan mafarkin.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin amin. Wato Alhaji Ibrahim Abdullahi daga Gombe ya ce mutum zai iya gane an yi masa ajiya a jikinsa ko kuma a wurin zamansa?
Eh, ƙwarai da gaske zai iya ganewa ta hanyar ga rashin lafiya a jikin mutum, amma an je asibiti an duba ba a ga menene ba. Gashi nan dai an gan shi dai a asibiti an kasa gane ko ma menene, ko su ma asibitin sun ga abin amma kuma ba su ma san ma menene ba.
Na'am.
To wannan yana nuna cewa wannan jikin mutum akwai ajiya.
Na'am.
Ya sai ya nemi magani na fidda ajiya domin fitar da ita.
Na'am. Sai wannan da yake Bashir daga Maiduguri da yake cewa a cikin aljanu Akwai na gado?
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ai da yawa ma cikin aljanu za ka tada cewa dama aljanu ɗin kusan kala uku ne ko huɗu. Akwai na gida na gado wanda ƙarinai ne na iyayenka, su ma suna da 'ya'ya suka zama ƙarinan 'ya'yanka su ma haka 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 har sama. To da yawa wani lokaci in aka zo ruƙiya akan tadda su sai suke su na gida ne, su ba masu cutarwa ba ne ba da sauransu. To wani lokaci kuma yakan zama na gidan su ne kuma masu cutarwa.
Na'am.
Saboda ba mamaki baƙaƙe ne.
Na'am.
Ko kuma akwai wasu al'adu da iyaye da kakanni suke musu waɗannan jikokin yanzu ba sa yi.
Na'am.
Wanda kuma ta yiwu yin hakan saba ma shari'a ne, to sai su dawo suna cutar da mutane. Duk ana samun haka.
Na'am.
Insha Allah.
To shi Alhaji Musa Garo cewa wasu lokuta za a samu hayaniya tsakanin mutum da iyalinsa, kuma har su kai ga sun rabu, sannan daga baya kuma ya yi mata wani abu na cutar da ita wanda zai bi ta har bayan rabuwarta da shi. Akwai abin da za a iya yi wajen ganin an ceto rayuwarta daga abin da wancan miji nata ya mata wanda suka rabu da shi?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Na farko dai a yi mata, ta je ta samu malami ya mata ruƙuya. Shawarar da na bayar na a samu turare mai kyau a karanta waɗannan ayoyin fale da unadiya suna da uzabaniya. A yi amfani da shi kuma ita ma ta ringa karantawa. Duk inda asirin yake, duk inda yake za a kawo shi.
Na'am.
Yawwa. Ni na taɓa ganin wannan da idona. Na karanta wannan addu'an amma kuma Allah ta'ala ya kawo min abin na gan shi a daidai inda nake tsammanin zan gan shi. To Allah na iya aikata haka nan. Eh, ba yanda Allah baya yi.
Na'am.
Insha Allah.
To a kan makalla shi turaren miski ɗin nan akwai fari ne akwai ja?
Eh, akwai kala kala ne. Shi ne kamar da Ibn Qayyim.
To shi Abubakar Musa daga Rigasa yana cewa to wane ne fi?
Eh, to gaskiya mu dai ana an fi son farin.
Na'am.
Eh, za a ga samu ma ya mafi tsada.
Na'am.
Eh, kai ma da jin abu mai tsada ka san ya fi kyau.
Na'am.
Eh, an fi son farin. To amma in ma ba a samu farin ba duk wanda aka samu tunda ba iya kuɗinka iya shagalinka.
Iya kuɗinka iya shagalin ka, haka ne.
Insha Allah.
To a kan makallawa da ƙarshe kafin mu rufe mu naɗe tabarman shirin. Mutane da yawa sun yi ta magana a kan lambar wayan malam. Ko malam zai iya ba su lambar waya?
To bari in ba su.
Na'am.
080 370 220 43.
Na'am.
080 370 220 43.
Na'am. Na'am. To Injiniya Hassan ya yi tambaya, na ce masa ai na riga shi wannan tambayar kuma malam ya amsa. Tambayarsa ita ce ko akwai wani magani na gama gari da zai zama kariya ga su waɗannan mutanen ɓoye da aka yi magana a kansu.
Eh,
Na ce malam ya yi magana, amma tunda akwai ɗan sauran minti ɗaya biyu ban sani ba ko malam zai iya maimaita abin da ya faɗa a baya.
Eh, wato akwai magunguna da yawa na kariya.
Ko zai faɗi wani sabo ɗoriya ga wancan.
Wani sabo ko? To bari in faɗi to bari in faɗi wani dafa'i wanda ni ma aka bani shi zan gaya muku.
Na'am, ko wancan ko sabo duk wanda aka yi. To Allah ya saka da alkhairi.
Kuma yana da amfani sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, dafa'i ne mai kyau.
Na'am.
Eh, na farko a samu tsintaccen madubi.
Kamar ya tsintaccen madubi.
Yawa, madubin da aka tsinta.
Wanda aka yadda shi sai wani ya tsinta.
Wani ya tsinta.
Na'am.
Ya same shi.
To.
Sai a samu tafiyan ruwa, yayin ruwa.
Tafiyan ruwa?
Eh, yayin ruwa.
Yayin ruwa me shi?
Karan ruwa, irin abin da ruwa ke korowa.
Na'am.
Wanda ruwa ya kora.
Kamar dattin ruwa ko bola na itatuwa.
Dattin ruwa Na itatuwa, eh, idan ba a same shi ba lokacin damuna aka fi samun shi. In ba a same shi ba sai a nemi abin da ake ce mishi kainuwa da shan Allah. Tunda shi ma saman ruwa yake. Sai a samu kaucen ɗaurawa. Kaucen ɗaurawa.
Na'am.
Eh, in aka samu kaucen ɗaurawa sai a daka su gaba ɗaya. Shi ma wannan fasasshen madubin a daka shi a niƙe shi ya zama gari.
Har da madubin za a daka.
Duka a niƙe su gaba ɗaya.
Na'am.
Sai sun zama gari an yi musu luƙui a tankaɗe. In aka tankaɗe gaba ɗaya tsakin sai a samu turaren Binta Sudan.
A karanta Falaki da Nasu da Qul huwallahu ahad kafa uku uku, sai a balbala tsakin da shi, shine hayaki.
Na'am.
Eh, shi kuma garin sai a raba shi biyu. Rabi a samu wani kwalba na Binta Sudan, a karanta Falaki da Nasu da Qul huwallahu ahad a ciki, sai a rinka tofawa.
Na'am.
Eh, ɗaya ɓangaren kuma sai mutum ya rinka sha da ruwa.
Na'am.
To ko mutum ya ce je ka ka gani, sai ka ce mashi mu je zubawa. Makwabcin mai akuya da sai kura bai ce mu je zubawa. Ko ya ce maka je ka zaka gani, to ka ce to sai mu In Allah ya ba za ka sai alkhairi.
gani sai alheri.
Zaka ji ana kawo wasu abubuwa a magani, akwai ba a cikin magani akwai tafa'ul.
Na'am.
Tafa'ul shine a rinka yin addu'a amma da aiki. Kamar sanda manzon Allah sassan zai roki sallah, zai roki Allah a yi ruwa, sai aga ya juya rigan shi bai bai.
Na'am.
Yawa, madubin nan da zaka tsinta, ai shi madubi in ka ɗauki madubi ka nuna wa mutum, wa yake gani? Ba kan shi yake gani ba?
Haka.
To duk abin da zai kan shi zai koma. To shi za wani lokaci a magani zaka ji an ce a sa allura ko wannan duk tafa'ulat ne.
Na'am.
Yau yana daga cikin abin da wannan Ibn Hajar al-Asqalani da ya kawo, yana magana akan maganin kambun baka, a shiga lambu, lambun da akwai wardi, a iba daga dama, a iba daga hagu, sai ke cewa waɗannan duka tafa'ulat ne.
Na gane.
Eh, akwai tafa'ulat a magani, ma'ana za ka yi maganin ne amma da aiki za ka yi. Wani abun ba magana ba ne ba, aikinka ne shi zai alamta abin.
Abin da ake buƙata.
Eh, to shi ne ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana son fa'al, yana son tafa'ul amma baya son canfi, amma yana son fa'al.
To Allah ya saka alkhairi, amin amin. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2 tare da malamin namu, Malam Ibrahim Sufi. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi malam wanda ya bamu lokacinsa har tsawon awa 2, wato Malam Ibrahim Sufi. Sai kuma godiya ga wanda yake sa kuɗinsa don ganin wannan shiri yana zuwa muku a kowace ranar Alhamis kuma daidai irin wannan lokaci, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma ƙara masa lafiya. Sai abokan aiki da suka kasance tare da mu tsawon awa 2 wajen taimaka mana don ganin wannan shirin ya zo muku kamar yadda aka kalle shi kuma aka saurare shi. Muna da Usman Ibrahim wanda shine ya kasance tare da mu, sai kuma Saminu Jibrin shine wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo, sai injiniyoyinmu da sauran ma'aikata. Jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.